ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka ko a wannan masallaci mai albarka da ake ce da shi a masallacin Imran ko Imran Islamic Center, Imran Islamic Center a wannan gari na Katsina, number 12 Safana Street, Layot, Katsina, a cikin ƙasar Nigeria. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan wuri, kuma wannan ita ce ranar farko da Allah ya kawo ni a wannan wuri da kuma haɗuwa da iyayena mata masu albarka don tattaunawa akan ciwukanku da larurorinku, mu ba ku shawarwari don a gudu tare a tsira tare. A yau kwanan wata 3 ga watan Safar ne, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 20 ga watan August shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka gabatar da jawabi, topic ɗin a mu ko tattaunawarmu shine yaya mace za ta inganta rayuwarta ta aure, wacce ta yi aure da wanda ba ta yi auren ba. Daman dai burin mace dai a duniya ta yi aure, ta samu miji na ƙwarai, kuma ta samu rayuwa ingantacciya a gidan mijinta. Alhamdulillah, mu musulmi ne, muna yin aure. Aure shari'a ne, Allah ne ya umarni da a yi aure. Manzo Allah sallallahu ya tabbatar a aikace kuma ya kwadaitar, ya ce annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Daga nan iyaye mata ya kamata su gane cewa zamansu a gida da sunan aure ba an zalunce su ba ne, ba kuma an tauye su ba ne, an girmama su ne. Don mutumin da aka ba shi doka aka ce ya bi dokar, kuma in ya bi zai samu aljanna, zai samu rahamar Allah, to wannan babbar dama ce da ya kamata ya amfani da ita, ba don komai ba saboda ya samu rahama ɗin. Ba daɗi mutum ya zo ya mutu a yanda ake wannan rayuwa ɗin, faɗi tashi ba daɗi, kuma mutum ya mutu ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. To yaya ya mace za ta inganta rayuwarta ta aure? Kamar yadda na yi bayani, duk matar da Allah ya jarrabe ta bata samu ingantacciyar rayuwa ba a gidanta na aure, to wannan mata ta zama abin tausayi. Amma wannan karatun kun fi ni sani, kuma ku ne jikinku yake gaya muku. Duk wacce ta fada hannun mutumin banza, ko ta fada gidan banza, ko ta fada gidan da ba na mutunci ba, ko tsautsayi ya jefa ta hannun wanda bai san mutunci ba, ko kuskure ya sa aka yi auren ba a san halin wanda aka aurawa ba, to ku je ku tambayi ita wannan mata ta gaya muku kukan zuci da take yi da kuma iyayenta da suke wayo Allah sun shiga uku, da sun sani da ba su yi ba.
Daga cikin abin da zaka tausaya mutum a yau a wannan zamani shine Allah ya jarrabi mutum da yarsa bata zauna gidan aure ba ko bata ci sa'ar miji ba. Akwai wanda suna cikin wahalar, suna neman ma a sake su ma an ƙi a sake su. Azaba ta safe daban, ta dare daban, ta rana daban. Tana roƙon Allah amma rubuta mata takarda a ce an sake ta ma an ƙi, kuma duk wanda za ta yi wa magana ta yi, aure ya ƙi mutuwa. Ta gaya ubanta ya yi iya abin da zai yi ko kuma bai goyi bayanta ba. Ta gaya uwarta ko bata goyi bayanta ba, ko kuma ta yi iya abin da za ta yi. An haɗu an yi mitin, mijin nan ya riƙe wuta, ga azaba ga ƙin saki. Wata baiwa Allah tana cikin wannan yanayi, wata ran ta bugo min waya ta ce, malam alhamdulillah. Na ce me ya faru hajiya? Ta ce yau dai Allah ya kawo ƙarshe, na samu takardata. Malam ka taya ni wa Allah godiya da ya fidda ni daga wannan bala'i da nake ciki sama da shekara 20. To kin ga wannan inda ta mutu a cikin wannan yanayi, ai ita kan ba ta da labarin aure mai daɗi. Akwai sababbai da dalilai masu tarin yawa wanda ba lokacin ambatansu ba ne yanzu, amma dai ina gaya miki ki yi ƙoƙari ki ga kin inganta rayuwarki ta aure don ki zauna lafiya. Ga hanyoyin nan zan ambata a gurguje. Hanya ta farko da mace za ta inganta rayuwarta ta aure shine ta bi Allah, ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta bi mijinta. Duk wacce bata bi Allah ba, bata bi annabi ba, to ya za a ki samu rayuwa mai daɗi? Allah da ya miki gata ba kya bin sa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce ku bi shi, ku bi manzansa. Sai da ya kira masu imani ya ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Sai mace ta zo gidanta tana karantsaye wa Allah, tana karantsaye wa annabi, kuma ta je tana cewa ai mata addu'a, tana neman aure mai daɗi, zaman gida mai daɗi. Ya za ki saba wa Allah, ki keta dokar Allah, ki ci mutuncin shari'ar Allah, ki ƙi ki bi abin da Allah ya ce ki, ki ƙi ki aikata ibadar da aka ce ki aikata, kuma ki ce kina so ki samu rayuwar daɗi, ke kuma mijinki ya bi ki. Ba ki bi Allah ba kuma ya za a yi mijinki ya bi ki? Ko ya bi ki sai dai da wata manufar daban. Da haka ina ba ku shawara, iyaye na mata, ku kiyaye dokan Allah a gidanku. Duk abin da Allah baya so a gidanki na aure, karki mai da gidanki na aure ya zama dandalin saɓawa Allah. Matattarar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe gidanki, kalle-kalle, fima-fimai na ƙarshen zamani, bayyana tsiraici, a koya wa yara waƙe-waƙe, ba ƙur'ani ‘ya'yanki sai dai rawa, ba sallah sai kwana cacin, ba ambatan Allah, ba addu'a sai dai bin bokaye. Duk abin da annabi ya ce Allah baya so, yana fushi da masu aikata wannan kina yi. Ya za a yi ki samu ingantacciyar rayuwa, rayuwa mai daɗi? Da haka iyaye na mata, wacce take so rayuwarta ta inganta, ta nemi sulhu da Allah, ta zauna lafiya da Allah. Sannan mijin nan da aka haɗa ki da shi, ki masa ɗa'a, ki bi shi. Zan yi bayani daga baya yaya ake wa miji ɗa'a. Abu na biyu, ki sani cewa annar zawaja ibada wa fihi ajrun azimun wa sawabun jazil wa barakatun fil haya. Ki sani cewa shi aure ibada ne, sallan nafila ibada ne, Karatun Alƙur'ani ibada ne, sadaka ibada ne, a saka miki lalle, a lulluɓa ki, a miki guda, a yiriri, a kai ki gidan mijinki, a ajiye ki ibada ne. Kowa ya fita kasuwa, kowa ya fita aiki, ke kuma kina zaune ga ofis ɗinki ga kasuwanki cikin gidanki. Duk matar aure a wannan gidan da aka aure ta a nan take girban aljannata. Ba ki da damuwa, ba ki da haufi, kada hankalinki ya tashi. Wani Allah ya jarabe shi hanyar nemansa sai ya wahala, ya sha rana, ya fita ya bi haɗari, ya hau mota, ya yi doguwar tafiya. Wani kullum sai ya hau kan inji, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya nemo abin da zai ci. Ke ku aka ce a baki kina gindin inuwa, aka ce a baki kina cikin ɗaki, aka ce sai dai a fita a nemo a kawo miki. Amma kin rena wannan gata da Allah ya yi miki, baki yadda cewa zaman aure ibada ba ne ba. Kina ganin an tauye ki, kina ganin an cutar da ke. 'Yan duniya sun ɗauki hankalinki, sun nuna miki wannan rayuwar ba ita ce rayuwa mai daɗi ba, ki fita, wai shine rayuwa mai daɗi. Kin yaudari kanki, kin ɓata wa kanki lokaci. Da ka aure ibada ne, zamansa bautar Allah ne, kuma lada ake samu. Duk matar aure koyaushe kullum littafinta yana cike, ana ta rubuta mata lada kullum ne. Kamar yadda kika san mai sallar dare, mai azumin Litinin Alhamis, mai sadaka, mai ƙiyamun laili, kamar yadda kika san ana rubuta masa lada, to insha Allah tabaraka ta'ala ke ma ana rubuta miki lada akan wannan zama da kike yi na aure a gidan mijinki. Wallahi abin ai miki albishir ne, abin ki zuba ruwa ne a ƙasa ki sha, ki yi wa Allah godiya akan arziki, akan ni'ima da ya miki, ya baki hanyar da za ki samu aljanna kina ƙarƙashin inuwa. Mijinki sai ya je gona ya saro, ya tona, ya noma, ya gyara, ya samu abin da zai ci. Kina gida kina kwance za a kawo miki. Mijinki sai ya je ofis ya tara fayil, ya yi ta sa hannu sai ya gaji, sai bayan la'asar yake dawowa. Ke ku kina nan ga ofis ɗinki a cikin gidanki, wataƙila da AC da fanka da air condition ma. Da aka aure ibada ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce a yi, kuma kwanciyar hankali ne da kuma lada mai tarin yawa. Sannan duk mace mai aure tana cikin albarka a rayuwarta. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adana alla ta'ulu. Waɗannan duka ayoyi ne da suke magana akan ayi aure, kuma annabawa duk da suka gabata sun yi aure, suna da zuri'a, sun ma hayayyafa. Babban mutum a duniya shine annabi. To ma min nabiyin, ba wani annabi face sai da ya aure. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah. Allah yake ga manzo Allah sallallahu alaihi kafin kai ai mun aiko maka da manzanni, mun turo maka da manzanni, kuma har sun yi aure, kuma har sun hayayyafa. Da aka ke da kike zaune a gidan miji, ki sani cewa kin yi koyi da annabawa ne da manzanni. Abu na uku da yake kawo inganta rayuwa ta aure shine tarbiyyar 'ya'ya mata, karantar da su rayuwar aure, musamman yara 'yan mata.
Dalilai masu tarin yawa da suke sa muke zaman wahala da rashin daɗi a cikin aurenmu, dalilai da suke sa muke zama na wahala da kunci a zaman aurenmu shine jahiltan ita kanta rayuwar auren. Yau iyaye, da ku nake, da ku nake, iyaye mata, da ku nake, kun fi mai da hankali akan gina jikin 'ya'yanku mata na zahiri. Ta iya ɗaura zani, ta iya gwalangwaso, an kashe mata kuɗi, takalmin kaza, atamfar kaza, zoben kaza, sarƙar kaza, abinci kaza, kuɗin makaranta miliyan kaza. Yarinya ƙarama budurwa 'yar shekara 18, 19, 20, 21, in aka gaya miki kuɗin da aka kashe mata ta yi digiri, sai ki ji ana cewa an kashe mata ya fi sama da miliyan 30, 40, 50. Amma wallahi an gama koya mata wannan, amma ba a koya mata zaman aure ba. Kuma ta duk bokon da ta yi, ta dai a kai ta gidan miji a ajiye ta. Akwai gajeren tunanin da ya fi wannan? Har ta gama shekarunta 4 na digiri, ba wani malamin da zai koya mata ya ake kula da miji, yaya ake zaman aure, yaya mace take riƙe wuta a gidanta ya zama sai ita, yaya mace za ta yi kullum mijinta idan ya fita tunaninta yake yi ya maza ya dawo. Wallahi iyayena mata, ba ku bi na bashin rantsuwa, yau a cikin mata akwai wanda sun iya riƙe gidansu ta yadda wallahi miji ko fita ya Allah Allah yake ya dawo wajen matarsa, kuma ya zauna da ita sama da shekara 10 amma bai gaji da ita ba, saboda ta kula da kanta, saboda ta ilmantu, an koya mata. Amma yau ba ku fiye mai da hankali ku koya wa 'ya'yanku yaya ake rayuwar aure ba. Yau fa daga cikin 'ya'yanku fa abinci ba su iya yi wa miji ba. Abinci, akwai abun kunyan da ya wuce yarinya budurwa a kai ta gidan miji sai gwalangwasan tsiya da karya jiki da me, amma bata iya sarrafa kayan abinci ba. Akwai abin da ya fi ciwo irin ki yi abinci mijinki gagara ci. Ku koya wa 'ya'yanku zaman aure, ku koya musu iya magana, ya ake magana da miji, kamar yadda ake magana da abokiya da ƙawa, yaya ake magana da yaya ake hira da miji. Wallahi akwai yaran da hira, zaman hira kawai bata iya ba da mijinta, da an fara faɗa ake yi, da fushi za a tashi. Ba laifinta ba ne, uwarta ce bata koya mata ba. Waya kawai aka damu a sai mata ta naira 700,000, 600, miliyan 1, miliyan kaza. Ta riƙe iPhone, ta riƙe wancece, ta riƙe Infinix, ta riƙe kaza, amma bata iya riƙe miji ba. Shirme. Kwanan nan wata yarinya iyayenta suka kawo min ita cewa malam za a yi auren yarinya nan, da Allah muna so a yi mata 'yan nasihun zaman aure da zaman gida, saboda yanayi yanzu ana yin aure, aure yana yawan mutuwa. Na ce to, masu magana dai suna cewa ba a fafe gora ranar tafiya, amma za mu jarraba. Da na zo na fara magana da ita, ga ta ga uwarta, wai zan mata in ɗan tambayi background ɗinta da me za mu fara mata, a koya mata ta yi kaza kar ta yi kaza. Zan haɗa ta da manyan ɗalibai na mata wanda suka yi shekaru a gidan aure su koya mata abin da ni namiji ba zan iya gaya mata ba. Sai na fara ce mata, kin iya karatun Ƙur'ani? Sai ta ce na iya mana. Na ce to, ɗaya kenan. Na ce yanzu ke da za a aurar da kenan da sati 2 sati 3, ni da nake malamin kin fara mun rashin hankali, haka zaki je gurin mijin, a haka zaki bashi ansa? Sai na ce wa uwar, to kin ga wannan kuskure ɗaya kenan, kin ga wannan abin da ta mun, to haka za ta rinka yi mijin, in ba sa'a kuka ci ba auren ba lallai ya daɗe ba. Allah ya taimake ku kun kawo ta makaranta. Wala haka ta ce mun.
Na iya mana, ba ta taba gani na ba, ba mu taba haɗuwa da ita ba. Kurin tambaya, kin iya karatun Qur'ani? Saboda in likita ka zo wajensa asibiti, ai yana ɗauko abun gwada jini ya gwada ka ko ya gwada bugun zuciyarka ko ya gwada kaza ɗin kafin ya fara baka magani. Mu kuma da muke almajirai masu koyar da mutane addini, dole mu san background ɗinka. Shin ma an ma iya karatun Qur'ani da za a riƙe shi makami, a yi addu'a, a karanta kaza, a karanta kaza? To da yawa daga cikin ku mata magana da miji bata iya ba. Yanzu akwai matar da miji sai ya mata kira uku, wallahi bata ansa ba, sai ya yi zage-zage. Wai dan rashin mutunci, dan abu kazan ki baki ajina ne, dan Allah ina zuwa, na ce maka zan zo. Ya kira ɗaya, Dudu shiru, Kande shiru, Meramu shiru. Kuma wallahi ga shi gata yana ganin zirga-zirganta, gata a falo yana kallanta, yana kira, wallahi ba ta amsa ba. Halin ku fa wani lokacin kama a ɗauki tsumagiya a zane ku wallahi. Yaya miji zai zo yana miki wannan kiraye kira ba za ki ansa ba? Sai an koya wa ya. Yaya idan miji ya dawo, yaya ake yi wa miji in ya dawo? Yar zamani zama za ta yi da wayarta a hannunta tana chatin ɗinta. Yana assalamu alaikum ya fito ya shigo gida, wallahi ba za ta tashi tarbe shi ba. Da yawa a cikin ku akwai 'ya'yan da wallahi ba su iya taryan miji ba. Matan da masu shekara 50, 60, 70, 80, 60 da wani abu, 50 da wani abu, 40 da wani abu, waɗannan su suka san in miji ya zo su tashi tare shi. Amma 'ya'yan zamani a'a, tana can sai dai ya zo ya same ta. Yana sallama za ta ce ƙaruso mana, ba za ta tare shi ba. Da mu mun tashi mun ga cewa iyayenmu in leda bag mahaifinmu ya zo da shi, wallahi da gudu suke tashi su karɓa. Amma ku tambaya 'yan matan wannan zamanin, iyayen sun koya musu haka? To ya za a yi aure ya daɗe? Shi sa zawarawa suka yawa a makarantun islamiyu. Yarinya karama za ki ganta yar kirit da ita, yar fit da ita, shekara nawa da aure? Shekara 1.5, ga ɗan ƙaramin jariri kamar kofi a bayanta, wai ita ma wai bazawara ce, wai ta fito wai an sake ta. Da ɗanyantakanta wallahi da yarintakarta ba a ma gama jin daɗin zaman auren ba, ta je ta yi rashin hankali an sako ta. Ko jiya wata yarinya ta kira ni daga wata ƙasa ne ba Najeriya ba. Malam, ina neman shawara kuma ka taimaka ka kira mai gidana. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi aure na duka duka wata 5 wai ya sake ni. Na ce kin shiga uku, ke kuma me aka yi sake ki? Wani abu ne ya haɗa mu da shi, rigima ta haɗa mu, ni malam raina ya ɓaci, na ce in baka so na ka sake ni, ka bani takardata. Sai ce oh, saki kike so? Na ce eh. Kawai sai ya ɗauki takardan kuma ya bata. To ɗanye ne da ɗanya, ɗanyu ne guda biyu. Shi bai goge da zaman auren ba, ita ma bata goge ba. Ga yarinta, ga rashin hankali, ga ba a samu tarbiyyar iyaye ba, ba a koya mata haƙuri ba. Wai yarinya duka duka watan ki nawa, wai ke zaki buɗe baki ki ce wai ka sake ni ka bani takarda? A wannan zamanin zaki ce wa mijinki wai ya sake ki? Fi gaini ma basin auren da ake neman sa ruwa a jallo. Je ki tambayi zawarawa su gaya miki muhimmancin aure. Je ki tambayi 'yan matan da suka zauna a ƙasa ba a samu kasuwa ba su gaya miki yaya muhimmancin miji yake. Ke kin samu naki auren, za ki zo ki sakaka da shi har ki buɗe baki ki ce miji wai ka sake ni, sai ka sallame ni. Yace sakin kike so? Ta ce eh. To wai bayan ya rubuta ya sake ta ya sallame ta, yanzu kuma za a nemi malam. Na ce lokacin da kika yi rashin hankalin za ki ba shi ansa, me yasa baki bugo waya kika ce malam in zage shi ko in gaya masa ki nemi shawara ba, me yasa baki ba? To wallahi ina so in gaya muku wani abu guda. Mazan yanzu wallahi a wata 3 zai iya baki takarda, ba abin da ya dame shi. Ko ubansa ya zage shi, ko uwarsa ta zage shi, ko makota su zage shi, ko gari su zage, ba abin da ya dame shi. Yana da wata budurwar irinki, da wacce ta fi ki haske, da wacce ta fi ki dama dama, da wacce daman tana nan tana bakin cikin ya aka yi kika riga ta shiga. Zai sallame ki ba abu. In sama da ƙasa za ta haɗu, yaran wannan zamani billahi azimu ko maganganun iyayensu ba su fiye ji ba. Kar ki kuskura wai wani abu wai ya haɗa ki da miji wai sallame ni sake ni, sai ya sake ki, ya zo barki da tagumi, ki zo kina rikici da uwarki a gida da layin banɗaki. Wata bazawara ta je ta yi wani abu aka sako ta, Daga ƙannenta ta fara ganin wulaƙanci. Wani yaro yana aikin banza, kin je kin kashe aurenki, kin zo kina cinye mana tuwo a gida, ki koma gidan mijinki. Wata kuma meeting aka yi a gidan nan, aka ce dan abu kazanki wallahi sai kin koma, in toya ki zai sai dai toya ki, mu ba za ki zauna mana a gidanmu ba, wallahi sai kin fita kin tafi, ki koma gidan aurenki. Abinda fa ake yi wa mata kenan yanzu, a sake ki gidan miji azaba, gidan uwa da uba bala'i. Wannan ya sa muka zaɓi wannan topic ɗin, yaya za ki inganta rayuwarki ta aure salin alin, a yi maza maza a zauna lafiya, ki kai mijinki kabari ki binne shi, ki cinye 1/8 ɗinki, ki dira kuma naki mutuwa. A dama ba abin da kuke so ba kenan, ai burin ku a mutu a bar ku, ai haka kuke so ai. Da haka ya ku iyaye na mata, a wannan gaba daga cikin abubuwa masu muhimmanci idan ana son aure ya daɗe ya zauna, dan Allah manyan mata, dan Allah iyaye na mata waɗanda suke da 'yan mata budare a gabansu, ku daina kai su gidan miji ba ku zaunar da su a ɗaki kuka koya musu tarbiyya da zamantakewa da miji ba. Yaya ake gaida miji, yaya ake tarbiyyantar da miji, yaya miji in ya zo da fushi ya ake masa, idan miji yana cikin wani yanayi ya ake rarrashinsa, in za a karɓi kuɗi a hannun miji wace dabara ake masa, in ya zo da fushi ana tambayansa abu ko ba a tambayansa, idan ya zo yana kukan kaza ya ake masa, duka sai an yi. Amma yau matan zamani gaida miji, ki kwana da miji a gida ɗaya, wai ba za ki iya buɗe baki wai ki ce ina kwana ina gajiya ya aka tashi ba, ba za ki ba. Ko jiya ina jin, shekaran jiya ina jin wani yana bayani wai wani program wai da ake yi, program da ake, wai wata mata aka gayyato ta, wai sai wata tace ni babbar matsala ta wai sai a ce wai in gari Allah ya waye wai ka je ka samu wai miji wai ina kwana, mutumin da ka kwana gida ɗaya da shi wai sai ka gaishe shi. Ki duba bakin ki kamar bakin waccan kaza. Kin san me malamar ta ce mata ita da ta fita wuka? Yau me sai kin gaishe shi? In bai kin baki gaishe shi ba shi ba zai zo ya gaishe ki ba, ki rabu da shi kawai. Wallahi za su kashe muku aure, wallahi za su kashe muku aure. Miji san girma ne da shi kamar gyambo. Miji ko sarki bai kai shi sarauta ba. Miji fa in ya zo gida mulkinsa shugaban ƙasa ma fa wallahi albarka. Miji fa in gaya miki ji yake yi fa yana ƙafafa fa, gani yake fa shi fa komai fa shi ne fa. Ki lallaba kayanki a zauna lafiya. Wata mata ni ta burge ni, ko magana ta zo wa mijinta sai ta ce ranka ya daɗe, sai ta ce yallaɓai, wallahi haka take gawa. Kuma in ta ce ranka ya daɗe sai ce na'am yallaɓai, sai ce hajiya ya aka yi. Yana jin daɗi, yana gaya abokanansa wai matarsa ce masa take yallaɓai ranka ya daɗe. In yayi bala'i yayi bala'i yayi bala'i, ta ce Allah ya bar mun kai, Allah ya tsare mun kai, Allah ya huci zuciyarka, duk wannan abin da kake na san so kake na gyaru, na ma alkawari na daina wannan abin, an daina shi har abada, a gidan nan ba za a sake yi ba, a shiga wani zancen ba wannan ba. Nan da nan minti 2 3 sai ga ya sauka. Amma wata in ya zaga za ta zaga, in ya faɗa za ta faɗa, in ya yi fushi za ta yi fushi. Akwai mijin da ya ce wallahi malam in na yi fushi da matata sati 2, to malam ni da samunta kuma sai na kai wajen wata 2, ita ninka mun take yi. Yanzu mata ke ƙauracewa maza. Mu abin da muka sani namiji yake ƙauracewa mace a shimfiɗa ya guje ta, amma zamani ya kai da taurin kai da tsaurin ido da rashin tunanin nassi da shari'a, mace sai ta ƙauracewa mijinta ta ɗebi wata guda sati 2 ba ta kula shi. Ko a zo tsakaninka da ita na kwana, ko ka amsa ko baka amsa ba shikenan, tsakaninka da ita ba ni kuɗin cefa ne ka ɗauka ka bayar, ko kula ka ba za ta yi ba. Za a dafo abinci a kawo maka, ta musamman wanda ta tara gwamnati ta tara 'ya'ya, billahi azimu 'ya'yanta take maidawa abokanan hiranta da wasanta. Ka zo falo kai ta buge-buge, ba za ta zo ta zauna ko kusa da kai ba, wai sai in ka buƙace ta ka kira ta. Malam mata suna da hanyoyi sun fi 100, sun fi 30,000 ɗin banza na azabtar da miji. Kuma ba abu mai ciwo irin namiji ya zo gida ai banza da shi.
Kana zaune, in ka kira ta sai ta zo ta tsaya a kanka. Me? Ka faɗi abin da za a yi, ɗauko man kaza. In ta ɗauko sai ta fita bashi, sai ta kira yaranta su ta hira da shi da su. Ina mijin? Ba za ta zauna kusa da shi ba. Wai me? Wai tana fushi da shi. Shimfiɗarsa ba za ta zo ba. In kuma shi yake binta a ɗaki, to ya shiga uku da wulaƙanci. Zai je ga fuska kamar ta saniya, a turɓune, a gigice, ba wankan kirki, ba kwalliya, ɗan turaren da ake shafawa ba za ka ji shi ba. Haka za ka ganta kamar ta fito daga kabari. Ta kwanta, ta ɗage fulanta, ta yi can. Wato idan maza suna ba mu labarin irin azabar da wasu matan suke musu, hankalinka bai zai ɗauka ba. Dan Allah, baiwa Allah, kar ki zama irin wannan matar. Ki inganta rayuwarki ta aure. In miji ya juya miki baya, labarin bai da daɗi. Da haka ku tarbiyyantar da 'ya'yanku ya ya kamata a zaman aure kafin ta gama sakandare, kafin ki kai ta gidan mijinta. Ga kisar Ummu Hakim, ta kira yarta da za ta aurar da ita, ta ce, "Ina tunatar da ke abubuwa kamar haka. Yanzu za ki bar gidanki, za ki bar gidanku, za ki koma gidan wani baƙo. Ki san ya ake zama da baƙo. Za ki bar waɗanda kika saba, za ki je ki haɗu da wanda baki saba ba. Da kina kwana da babanki da mamanki a gida ɗaya, yau za a haɗa ki da wani mutumin da kawai a titi kuka haɗu da shi, sai labari, sai waya. Yau za ki kwana a ɗaki ɗaya da shi, a shimfiɗa ɗaya. Za ki je ki yi abin da baki taɓa yin sa a duniya ba, labari kike ji. Wani zai zo ya kusance ki, ku yi alaƙar aure da shi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, rana ba iyaka ba lokaci. Sai kin yi haƙuri. Kakki bari mijinki ya ga wallanki." Wannan Ummu Hakim take gaya wa yarta budurwa za ta kai ta gidan miji. Kakki bari mijinki ya ga ƙazanta a jikinki. Karki bari mijinki ya ji wari. Karki bari ki hana mijinki bacci lokacin baccinsa. Kada ki hana mijinki hutu lokacin hutunsa. Kada ki bar mijinki da yunwa, lokacin cin abincinsa ya yi, ya zo a ce masa ba a gama ba. Daga cikin azaba da illa da mata suke da shi a yau shine ƙin yi wa miji abinci. Shi sa da yawa mazanku a titi suke sayan shinkafa da wake. Ki ga mutum mai daraja ya tsaya da mota ya ce, "Mai shinkafa da wake kawo," a zuba masa, ya yi fakin a mota ya ci, saboda wallahi in ya zo gida wulakanci zai gani. Wani bawan Allah ya ce duk mai gidan da kaga kullum in ya zo zai dawo gida sai ya tsaya ya siyo kaza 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 abinci, to wannan ya nuna ko dai ba a masa abincin, ko ana masa marar daɗi, ko ba a gama masa da wuri, zai zo ya gaji da jira har bacci ya ɗauke shi bai samu abincin ba, ko kuma ana yi masa marar daɗi. Ya kamata ki zama mai kishi. Me yasa mai gidanki baya cin abincinki? Ta ce kada mijinki ya neme ki a shimfiɗa bai same ki ba. Kuma lokacin da mijinki baya son ki zo wajensa, ƙaurace masa. Kar ki zo yanayin da zaki zama wa mijinki cingam yana korarki. In ya buƙace ki kina kusa da shi, alhamdulillahi. Lokacin da yake buƙatar hutu ko yake buƙatar privacy, ko zai yi waya, ko zai ɗan tattauna, ko zai yi magana kasuwanci da abokanansa, tashi ki bashi wuri, ki je ki shigaltu da wani abun. Haka ake yi. Yau haka kuke tattara 'ya'yanku a yi guda, a ɗauki jib jib da motoci masu tsada a kai su, an ɗauki hoto, an yi alfahari, an je an yi taro, an yi picnic, an yi menene, an je an kama event center, an kashe kuɗi, ta zo an yanka kek, miji ya rungume ta, ta rungume shi, ta sumbance shi, ya sumbance ta, sai an je gida kuma ba abin da ta iya. Ki ji tsoron Allah, ki inganta rayuwar yarki a gidan mijinta ko da kin kwanta a kabari, hajiya. Abu na huɗu, alal mar'ati an tuhafiza ala sihhatiha. Lalle wajibi ne ga mace ta kula wato da ainihin wato lafiyarta, aqaliyan wa jismiyan. Daga cikin abin da yake tsare rayuwar aure, mace ta zama tana da lafiya. Kun ga mu nan masu karantarwa, wallahi mun sha zuwa Sai a zo a ce, "Malam, ni gaskiya ina neman shawara, ya zan rabu da matata?" Me ya faru? Wallahi malam, ba ta da lafiya. Me ya faru? Wallahi infection ne da ita malam, kullum infection, tana zubar da wani abu a gabanta mai wari. Kin ga wannan harkar ciwon sanyin? Kin ga wannan infection din? Da yawa daga cikin mata ba su ma san yaushe yake kama su ba. Miji ne zai koya miki ya zaki kare kanki daga wannan cututtukan na zamani? Shi mijin ma ya ma sani? Akwai ciwon da zai kama ki ba zai bari a sadu da ke ba. Da ɗaukewar ni'imar mace kaf, mace ni'imar ta ya ɗauke gaba ɗaya. Duk matar da bata da ni'ima, ni'imar ta ya ɗauke, ciwo ne. Amma waye ma ta sani? Waye ma take ƙoƙarin ta kiyaye lafiyarta, ta tsare wannan ni'imar da ke tattare da ita? Ya zama alaƙar aure kina kuka, mijinki yana kuka. Wannan wani irin bala'i ne? Ke kullum ba a jin daɗin rayuwar aure da ke, kuma baki damu ba. Wata ta ce yau shekaran mu kaza a haka muke. Shi ciwo, ita ciwo, baki da lafiya baki sani ba. Yanzu wannan harkar infection din ya zama ruwan da wallahi ni na gaji ma da amsa fatawa akan infection. Infection, wani ya kawo matarsa, gaskiya ba zan iya ba, zan sallame ta, ciwo ne da ita. Ni malam ya kaurace mun, ya guje mun. Ya ce to ya zan je kanta a wannan yanayi? Ni ma an kamu. Matarka ta kamu da ciwo na infection ɗin nan, ta je gurin likita, ba asiri ba sirri, likita ya ce ki je ki kira mijinki ya zo, da girmanka da gemunka da mutuncinka, a zaunar da kai a ce to sai ka rinka kula, za mu ba ku magani ko biyu, lafiyar ka kalau, amma matarka ta sha, kai ma ka sha. Ko likita ya kafa mata doka ya ce kar ka yadda ka kusance ta sai bayan sati 2 ta gama shan magani. Yaya aka yi kika bari lafiyar ki ta lalace a gidan mijinki? Akwai matar da fa saboda wannan yawan infection din gaba ɗaya mijin ƙaurace mata ya koma ɗakin kishiyarta. Me aka yi? Kasuwa ta ci da ke. Wata ta zo tana kuka, ya ƙaurace mun, ni baya kula ni, yau shekaran mu 2 ya ƙaurace mu a shimfiɗa, baya mun kaza, baya mun kaza. Ni wallahi zan kashe auren nan tunda ba so na yake ba, ya bani takardata. Idan ka kuskura baka binciki mijin ba, haushi ya kama ka cewa mijin bai da tsoron Allah, ya ƙaurace wa matarsa, baka tambaye shi ba, za ka yi kuskure. Idan mace ta kawo larura irin wannan na ƙauracewa, a kira mijin a tambaye shi. Da aka kira mijin aka tambaye shi, ce malam kazama ce, ta je ta ɗebo wa kanta ciwo. Ya ce malam kullum tsiyaya take yi, wani abu ne mai wari, in ya zubo a jikinta wari. Ya ce malam ba na sha'awarta, magana ta Allah aure zan ƙara. Na ce ke me yasa baki faɗa ba? Ba za ta yi bayani ba, ba wayo ba basira, a je a nemi magani ba ta je ba, tana nan tana gaba da mijinta. Yaya zai iya kusantanki a cikin wannan yanayi? Alal mar'ati an tuhafiz ala sihhatiha fi hayatiha zawjiyya. Lalle mace ki kiyaye ainihin wato lafiyarki a rayuwarki ta aure. Waɗannan maganganu ne na sirri da amana nake gaya muku, ba ko ina za a je a gaya muku ba. Amma ni na san aure yana mutuwa saboda wannan larurar. Sai iyaye su ce yarinyar arziki, yarinya mai mutunci, yarinya mai biyayya, wallahi momi ko hannu ka sa mata wallahi ba za cije ka ba, yarinyar da take girmama mu, yarinyar da take mana kaza. Mijin nan bai da mutunci, ba dan arziki ba, gashi kamar mai addini, ashe dan iska ne mara mutunci, ya sako mana ya. Hajiya ki bincika yaya aka yi aka saki yarki, watakila illa ce a tattare da ita ke baki sani ba. Duk inda kika je gidan biki, kowane banɗaki da tsafta ba tsafta, ki je ki tsuguna kina bawali. An daina yi. Wallahi akwai matar da malam ta burge ni, duk gidan bikin da aka gayyace ta malam da Dettol da Izal ɗinta a cikin jakarta, wannan jakar da ya tasa ta mata da suke ratayawa, in za ta shiga larurar banɗaki ta kama ta, za ta samu wadataccen ruwanta. Na farko dai ba ta shiga banɗakin public banɗaki, duk taro in aka gayyace ta ba ta shiga sai in ya zama matsin dole. In ko ya zama dole da jakarta za ta shiga.
Sai ta feffesa, ta sa tsintsiya, ta wanke, ta gyara da tishinta da Dettol ɗinta, ta watsa, sannan ta tsuguna. Ko a ƙasa za ta yi bawalin, wallahi sai ta watsa wannan abin. Na san matar, suna nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Wai dan me? Lituhafiza ala sihhatiha, dan ta kare lafiyarta, da ta je ta ɗebo cutar da mijinta zai ƙaurace mata fa. Ai gwanda ta yi haka da hasara gwara gidadanci. A makaranta, ku ta shiga banɗakunan makaranta, mata banɗakunan su na makaranta ba kyan gani. Kowace ta je ta tsuguna, ki ɗebo cuta a can, cuta a can. A asibitoci, bas asibitin, banɗakin asibiti, banɗakin kaza. Wallahi ko hotel mutum ya je ya sauka, wallahi sai ya yi taka tsantsan da amfani da toilet ɗinsu, in ba ingantaccen hotel ne da suke sa magani suna wankewa ba. Ka je ka ɗebo cutar da hakka mutu ba za ka rabu da ita ba. Ko gidan babanki ne da gidan mamanki, banɗakin da mutum biyu, uku, huɗu suke shiga akwai haɗari. Wani bawan Allah ya burge ni, ya ce, "Malam, ai ka gani," ya ce, "ko matata ba ta shiga banɗaki na." Na ce, "Haba kai koya za ka yi wannan irin mummunan ɗabi'a?" Ce, "Ba ƙiyayya ba ce, ba gaba ba ne, ni banɗaki na a duniya ni kaɗai nake shiga." Me ya faru? Ya ce, "A'a, saboda akwai cututtuka. Ni yanzu in na kare kaina, ban da garantin gidan biki da gidan yini da matata za ta je, ban san me take ɗauke da shi ba. Duk da akwai alaƙa ta auratayya, amma ba zan bari a sa mun ciwo a banɗaki na ba." Wallahi shi kaɗai yake mu'amala da banɗakinsa. Dan me? Dan ya kare mutunci, ya kare kar ya samu ciwon da zai zo matarsa ta gagare shi. Maza nawa suke mutuwa saboda ciwon sanyi ya kashe su? Mutuwa a tsaye, yana da ransa amma ya mutu, ba namiji ba ne. Da amfani da wasu abubuwa na wasu, akwai abin da ba a so wani ya yi amfani da shi, kai ma ka ɗauka ka yi amfani da shi. Amma mutane ba sa kiyayewa. Allah kiyaye mu. Da haka ku kiyaye ainihin wato lafiyarku akan abin da zai iya cutar da mace kukanku. Abu na biyu, lalle mace ta yi ƙoƙari ta rage mai da maiƙo a jikinta, shine taqlilud duhun wal cholesterol. Ki rage mai da maiƙo da samar da cholesterol a jikinki, saboda samuwar shi cholesterol da mai da maiƙo a jikin mutum yana sababar da ciwuka na zuciya, ciwon zuciya, hawan jini, ciwon kaza, ciwon kaza. Duk wanda kika ga hawan jini ya kama shi, to daga cikin sababban kamuwa da hawan jinin nan akwai wazan, nauyi in yayi wa mutum yawa, kilonsa in yayi yawa, weights ɗinsa idan yayi yawa, maiƙo idan yayi yawa a jikin mutum yana iya sababa mai hawan jini. Duk wanda hawan jini ya kama shi kuma, to da hawan jini da ciwon siga ɗan juma ne da ɗan jummai. Da wahala ki ga mai hawan jini bai da ciwon siga sai mai rabo. Da wahala ki ga mai ciwon siga bai da hawan jini sai mai rabo. ‘Yan uwa ne, tare suke tafiya da juna, sun haɗa kansu, ba sa rabuwa. Yaya za ki bari kina matar aure irin wannan ciwo ya zo ya kama ki, kullum sai kin sha ƙwaya? Ga shan maganin hawan jini da sigan nan yana rage ni'imar mace. Shan maganin hawan jini da sigan nan yana rage ƙarfin namiji, fertility na namiji yana da illa a gare shi kuma, amma dole a sha shi kullum. Maganin kar a yi, kar a fara. Ki ga mace ta sa kitse a gaba tana ta haɗiyan kitse. Kina da lafiya kuwa? Zai toshe miki veins ɗinki, hanyoyin gudanar jininki, zuciya ta buga, jini baya zagaya ta ko'ina, a ce kin kamu da kaza, ke ne fibroid, ke ne wacece, ke ba ciki amma ga ciki rushe shi. Wata aka yi mata aiki, fibroid kawai sai da aka cire ya kai bokiti guda na wanka. Bokiti ki tabar da shi nama ne kawai a cikin cikinta, ba ciki ba ne ba kuma ciwo. Ita ba ta samu cikin ba, mijin baya jin daɗin mu'amalar auratayya da ita saboda tumbi da ta tara da ƙiba ta tara. Ashe ba ciki ba ne, fibroid ne. Ga kashe kuɗi, ga haɗari. Me yasa zaki wasa da lafiyarki? Da haka ya kamata ku yi ƙoƙari Ku rage nauyi, ƙiba, tara ƙiba ba burgewa ba ne, sai dai in Allah haka ya yi ka, to shi ma sai ka yi ƙoƙarin yaya za ka rage nauyinka, yaya za ka rage faɗinka. Ya kamata mace tana da wazani, tana da sikeli, tana auna kilonta. Idan kika wuce kilo kaza, likita zai gaya miki, to kina cikin wato haɗari, kin zama obesity. Menene obesity? Wani nau'i ne na nauyin da ɗan adam zai yi, in ya kai wannan nau'in to shikenan, anytime hawan jini zai iya kama shi ko ciwon zuciya. Amma yau a cikin kuwa take da kilo a gidanta? Wa take da sikeli na auna nauyi? Wa take da shi don ta gane lafiyarta? Wai tausayin da nake jiya miki, da zarar ciwo ya kama ki kin kwanta, mazan wannan zamani fa canja matan suke yi. Asibiti, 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 yau asibiti, gobe asibiti, gobe laulayi, jibi ya zo ba lafiya, gata ya zo kina ciwo, wannan an kwantar da ke sati 2, an dawo da ke kaza, wallahi ba zai iya jurewa ba. Sai ki ji iyayen sun fara cewa, to tunda mai laulayi ce mai matsala, ai sai ka nemi wata. Kaga wani in kaga ba za ka iya ba, kawai ka sallame ta. Akwai kes ɗin da aka kawo mun, matar saboda yawan ciwo da laulayi, iyayen mijin suka ce masa ka sake ta ka auro wata. Ya gaya mata cewa wance ba zan iya riƙe ki ba, kin fi ƙarfi na, ciwon ki yayi yawa da larurar ki ta yayi yawa, ki koma gidan iyayenki. Kar ki manta, in shi mijin ne yake da larura, wallahi akwai matar da za ta tsaya ta ta jinyarsa har ya mutu. Mace ba ta fiye rabuwa da miji don yana da ciwo ko larura ba, amma namiji yanzu yanzu zai haƙura da ke idan ciwon ki yayi yawa. Da haka ki kiyaye lafiyarki. Duk abin da zai iya kawo miki mushkila, abincin da yake da yawan mai a tattare da shi, yawan kitse a tattare da shi, naman kaza ne, in kin zo ki rinka ɓare bayan wannan abu mai daɗin da kuke ji yana da daɗi na naman kaza, guba ne wannan, duk duniya likitoci sun faɗa. Kaza ba akwai fata a bayanta ba? Wannan maiƙo ne gaba ɗaya, ba nama ba ne, maiƙo ne, guba ce. Amma sai ga mutum ya soya kaza, ta soya kaza, tana cin wannan saboda ya fi komai daɗi a cikin naman. Ki rinka ɓarewa kina zubarwa saboda zai iya miki illa. Ki kai lokacin da ciki ma ba za ki ɗauka ba, ki kai lokacin da ba za ki sarrafu a wajen mijinki ba. Kin yi nauyin da ko kin yi ciwo ya kama ki, ya gama kashe ki, kullum cikin ƙwayoyi, ya kashe miki ainihin wato mate kukanki gaba ɗaya. Yawan cin nama mai maiƙo, da shi kansa naman mutum ya yawaita cinsa. Nama likitoci suna faɗan ƙa'idar da ake so mutum ya ci. Ba a so baya cin nama, amma ba a so nama ya yawa kuma, saboda illolin da yake tattare da shi, al-luhum. Kuma naman kala-kala ne, a tambayi likitoci su faɗi wani nama ne ya fi lafiya a jikin ɗan adam. Kuma nama shekaru ne, idan mutum yana da shekara daga kaza zuwa kaza, ba laifi ya ci naman dabba kaza. Idan mutum yana da shekaru daga kaza zuwa kaza, to abin da aka fi so ya fi cin naman kaza. Kamar misali, duk mai yawan shekaru da girman shekaru, to ya mai da hankali akan cin naman ƙaramar dabba. Mai ƙaramin shekaru zai iya cin naman saniya, zai iya cin naman raƙumi, zai iya cin naman kaza. Mai manyan shekaru ana so ya mai da hankali da amfani da kifi. Ko mai gidanki ne kika ga ya risina, ya yi shekaru, rinka sarrafa masa kifi, saboda kifi a cikin nama ba naman da ya kai kifi lafiya. In kin lura da kifi, naman ne zalla, ko kitse babu a cikinsa, tar haka ake cinsa. To haka ake so mutum ya ci shi, sai ya masa amfani, kuma yana ba da dukkan abubuwan da ake bayarwa na gina jiki. Bal wani lokacin ma kifin ya fi amfani a jikin ɗan adam sama da nama ɗin. Kwai ba koyaushe ake cin kwai ba, yawaita cin kwai, soya kwai, yawaita kaza, yawaita kaza. Mutum yana cin kwai, yana ci ci, yana ta gina mai jiki, yana tara masa maiko a jikinsa, akwai hadari. A ci shi iya kadari, iya buƙata. Duka shawara ce nake baki, wai fa sai da lafiya za a yi zaman aure mai daɗi. Madara da nono ana so mace ta rinka shansa, amma ki rinka nesantan mai yawan kitse da mai a cikinsa. Yanzu akwai wanda suke sa man shanu a gaba suna haɗiyarsa, man shanu. Akwai wanda idan an yi layya gaba ɗaya kitsen ita take tattarawa, da cokali take kurɓan kitse. Kin kashe kanki.
Wai ai kitse daɗi ne da shi, kitse kaza ne da sauransu. Yanda yake daskare wannan a waje, haka zai shiga ya daddaskare miki a hanyoyin jininki. Da haka ya kamata mace ta kiyaye duk abin da zai iya cutar da lafiyarta, don kar ki zo ki zama jangabo, mai gidanki ya watsar da ke. Na farko dai burin namiji dama ya zo ya samu matarsa lafiya kalau, ya samu biyan buƙata, ta kula da tarbiyyar yara, kuma a samu alakar aure da ita lami lafiya. In baki da lafiya, duk wannan zancen babu shi fa. Sannan ku yawaita cin abincin da duk zai inganta lafiyarku. Duk macen da ta san me take yi, to tana zaɓen abinci da nau'in abinci da za ta ci ya gyara ta, ya gyara mata fata. Akwai abinciccika, masana abinci a cikin ku suna yin bayani. Akwai abincin da zai ƙara miki haske, akwai abincin da zai ƙara miki ni'ima ta mace, ya baki ruɗuba. Ki yi ƙoƙari ki nisanci duk abin da zaki ci ya sabbaba miki bushewa ta ya mace. Akwai matar da bushewa take, kamar ya bushewa, bushewar gaba gaba ɗaya, ni'ima ta ɗauke mata ƙarƙaf, ta zama ba ta da wata ni'ima a tattare da ita. Ki nemi abincin da zai taimake ki ya inganta miki mutuncinki na ya mace, ta yadda mai gidanki ba zai iya buƙatar wata ba, ba zai yi sha'awar wata ba, ya ji cewa kin gamsar da shi duk abin da ake buƙata ga ya mace kina da shi, alhamdulillah. Qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Wa ya hana mutum yayi amfani da abu mai kyau ya inganta rayuwarsa wanda Allah ya bayar da daɗaɗan abubuwa da Allah ya bayar? Amma yau a cikin ku akwai matar da daidai da abincin da ya kamata ta ci ya kyautata ta bata san shi ba, kuma ba za ta tambaya ba. Irin shirye-shirye da ake yi na girke-girke, bai kamata ki bari irin wannan shirye-shirye ya tsallake ki ya wuce ki ba, musamman da ake a kafafen yada labarai na ji ko na gani, saboda za ki ƙaru. Akwai mijin da da girki za ki mallake shi wallahi. Akwai girkin da za a koya miki zai yi miki maganin cututtukan da suke damunki. Hatta yara da kuke gani, ‘ya'ya yara, wallahi duk an yi rubutu, mace mai yara ƙanana wani irin nau'in abinci ya kamata ta yawaita yi a gidanta wanda zai inganta rayuwar ‘ya'yanta, ya gina musu jiki. Amma yau a cikinku mace nawa ce ta san irin nau'in abincin da za ta rinka sa mijinta yana sayowa, ta rinka dafawa yaranta ko tana sa musu suna zuwa makaranta, wanda zai gina jikinsu ya ƙara musu lafiya? Sai dai ki je ki ta musu abincin da zai sa musu ciwo da cuta. Kullum ɗanki yana kan gudawa, kullum ɗanki yana ramewa yana bushewa, kullum ɗanki yana asibiti ko ɗiyarki tana kaza. Saboda me? Wala Allah wani nau'i ne na abinci da ake yi a gidan wanda yake cutarwa ba tare da ke kin sani ba. Wannan karatun yana da muhimmanci ku gane shi. Akwai abin da ba a samunsa a makaranta kai tsaye. Bincika manya-manyan mata waɗanda suka san rayuwa, tattaunawa da su zai taimake ki ƙwarai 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 da gaske. Yanzu akwai abincin da mijinki zai ci, ke ba lallai ki ci ba. Akwai abincin da ke za ki ci, akwai wani haɗin da za ki yi, mijinki kuma ba lallai ya sha ba, ya ci ba. Yanzu macen da take shayarwa, akwai nau'ukan abinci da mai shayarwa ya kamata ta rinka ci. Akwai nau'ukan kayan shaye-shaye, dangin su koko, su zoɓoro da su tsimi, su kaza da ya kamata ta rinka sha saboda tana shayarwa. Mace mai ciki mai juna biyu, akwai nau'in abinciccikan da ya kamata da zarar ta samu juna biyu ta nesance su. Akwai kuma nau'in abinciccikan da ya kamata ta kula da su, su za ta rinka amfani da su. Yau matanmu, dan Allah kuna koya wa 'ya'yanku waɗannan abubuwan? Kun fi mai da hankali akan sai musu wayoyi, kun fi mai da hankali akan gina gangan jikinsu. To duk macen da ta kuskura a zaman aurenta ta kashe kanta, ciwo ya kama ta, sai kin zama abin tausayi, ki zama kamar kayan wanki. Ki je gida a ga an gaji da kai ki asibiti saboda ke kika yi sakaci, ciwo ya kama ki. Kina zaune a gidan, mai gidan uwarsa ta zuga shi, kashe kuɗin da kake yi yayi yawa. Wallahi akwai matar da ta ce min uwar mijinta ta same ta, ta ce Dan abu kazanki, kuɗin da kike ci mana a gidan nan ya isa. In za ki warke ki warke, in ba za ki warke ba ba za mu iya ba, ɗana bai zai iya ɗaukan wannan wahalar ba. Daman jangabo aka kawo mana, ashe baki da lafiya aka tattaro aka kawo mana. Haka ta sa yaron nan ya saki yarinyar nan. Shikenan sai ki zo baki da tsari, hatta nau'in abinci baki san me za ki ci ba. Mace da ke shayarwa akwai abin da za ta sha ta rinka samun mama, nono, nono mai kyau ya rinka zuwa, ki ga yaronta kamar ana bashi wani abu mai tsada. A'a, nau'in abincin da kike zai ga yaron da ƙarfinsa da ƙwarinsa. Nau'in abincin da kike ci yana iya sabbaba wa ɗanki ciwo da gudawa da rashin lafiya. Da yawa masana suna cewa idan ka ga mace ɗanta yana yawan laulayi, binciki watakila nau'in abincin da take ci ita take sabbaba wa ɗan yake kaza. Yanzu in yaro ya zama yana yawan gudawa, kun ga ai asibiti ake kai shi. To wallahi uwar ya kamata a fara kaiwa likita ya bincike ta. To shi dan me zai gudawa? Abin da ya sha ne ya sabbaba masa gudawa. Nonon da ta bashi ne yake da wata illa, ta ci wani abu ne. Amma yawancin ku sai ku kai su asibiti ku yi ta kashe kuɗi, ku kuma ba ku duba lafiyar ku ba. Malam ya ƙaurace min, mai gidana ni wallahi kaza kaza, ya ce shi fa zaman haƙuri yake yi da ni kaza kaza, shi wallahi a wajen kishiyata shi ba haka yake ji ba, shi wallahi kaza kaza kaza. Ha, da sauranki, baki ma shirya zaman auren ba shi. Ai nake gaya miki, zaman aure kamar ofishin shugaban ƙasa ne. Aiki ake fafur, sai an yi da gaske. Ki nemi abinciccika da za ki rinka yi da zai kula da lafiyar mijinki. Yanzu misali, matar da ba ta da tsari sai ta je kasuwa a siyo mata salad, a siyo mata kabeji, a siyo mata kaza kaza, sai ta zo ta yanka wa mai gidanta, ba ta wanke shi ba. Salad ɗin da yau da ruwan kwata ake yin sa. Da yawa salad ɗin ƙasashen ƙasar nan da ruwan kwata ake yin shi, da kashi da ake bayi, ake masa bayi. Ki je ki siyo shi ba wankin kirki, ba ki je kika koya ya ake tsaftace salad ko kabeji ba. Sai an wanke shi da gishiri, wani lokacin sai an sa shi a cikin gishiri ya ma daɗe, saboda gishiri yana kashe bacterias da germs da waye yana kashewa. Kin je kin yi, kin ɗauka, kin bashi ya ci, ya kama gudawa ya mutu. Ana ta cewa Allah ji Alhaji, ga wacce ta kashe shi a gida ba a sani ba. Wallahi duk lokacin da kuka ga gida kowa yana gudawa, wanda ya kamata a fara tuhuma matar gidan. Abinci aka ci, galiban in ka ga gudawa to wani abu aka ci. Yau matanmu a shirye kuke ku tsare lafiyar kanku da gidajenku akan nau'in abincin da za ku ba mutane? Ki ga mace ta yi wanke-wanke ta bar kwano a buɗe ƙura, mai gida a zo a sa mai abinci a haka ya je ya ci, ashe da ƙwaya cuta, ƙyankeso ya hau bata sani ba. Ɓeran da yake kicin ɗinki sai ya nemi shawaran ki idan zai shiga cikin kwanukan ki. Kyankyasan da yake zirga-zirga a gidanki da yake ƙazama ce ke, kyankyasai suke ta yawo, sai ya nemi shawaran ki da zai shiga. In kyankyaso ya kashi ko fitsari zaki gane. Kudaje da kwalara kwalara a kicin ɗinki da yake ƙazama ce ke kicin ɗinki kamar kashi aka kulle a ciki. Kullum kudaje, wannan kudajen sai sun nemi shawaran ki yayin da za su yi kashi su zuba a cikin kwanuka. Rufe kwano ma baki iya ba, wanke kwano baki iya ba. Akwai mai gidan da ya kama matarsa, billahi azimu, ya abinci za su mai, kawai da ta zo kwanon da aka ci abinci kawai sai ta sa yatsanta sai ta katse saman, kawai sai ta zuba mai miya. Da ya zo a gaure gaure sai ya gane ai wannan kwanon an faci abinci da shi. Yaya aka yi? Wallahi gaggawa nake yi, ban samu dawa na wanke ba. Subhanallahi, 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 subhanallahi. Kwanan da wani ya ci abinci, ƙuda ya bi, ƙura ta hau, saboda rashin mutunci da mutunta aure da tsare lafiyar mai gida, ki ɗauka ki bashi ba tare da kin duba lafiyar kwanan ba. Da haka dan Allah iyayena mata, ku kula da lafiyar ku. Sannan motsa jiki yana taimakawa mace wajen kulawa da lafiyarta. Wai me yasa nake magana akan kula da lafiya? Saboda na sani cewa zaman auren nan fa baya yiwa in ba lafiya fa ba za ki moru ba. Shine zancen. Kar ki ɗauka yawan kwalliya da ado da wannan shine kadai, a lafiyar ma jari ce.
Idan ya tabbata kullum zai zo ɗakin ki ba lafiya, ba lafiya, shi zai ta taimaka miki, za ki fita a ransa. Motsa jiki, yan ayyuka na gida, kar ku yi girman kai don kina da mai aiki wai ki ce ba za ki wani aiki a gida ba, kuskure ne. Hajiyoyin alhazai, Allah ya ƙara arziki da wadata. Hajiya, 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 da ke nake, wallahi karki yadda da kwanciya a ɗaki ana miki komai. Ɗauki tsintsiyar ki ki, ba wai ƙasƙanci ba ne, ba wai rashin isa ba ne, a'a, wannan tsintsiyar da kike kaɗawa kina motsawa, gangan jikinki yana buƙatar haka ɗin. Ɗan wanke kayan miji, ɗan underwears na miji, gajerun wandunan miji, best best ɗin miji. A yanzu kina nan sai an ɗauki wannan kayan na mijinki an kai wanki? Ga motsa jiki kina da shi, ba sai kin biya kuɗi ba? Baki da damuwa. Wannan wankin da zaki masa ki gumi, wannan gumin da kika zubar albarka ne, alheri ne, ga lada a wajen Allah, ga samun karɓuwa a wajen miji, ga kaza kaza. Hajiya, kin san cewa akwai auren da ya mutu saboda matar ta ce ba za ta wanke gajeren wandon mijinta ba? Ta ce, "Malam, kawai sai ya ɗauko boxers ɗinsa, wai ni zan rinka wanke masa boxers ɗinsa, wai gajerun wanduna." Na ce, "To yanzu baiwar Allah, idan zai kai wanki sai ya ɗebi gajeren wandon sai ya kai wa mai wanki? Ke yanzu za ki ji daɗi a ce yau ga gajeren wandon mai gidanki a wajen mai wanki an shanya a titin unguwarku saboda baki da lissafi? Ko ku ‘ya'yansa maza zai ba wa gajeren wandonsa su wanke, ko ku ‘ya'yansa ‘yan mata su za su wanke masa, ko ku so kike shi zai tsuguna da kansa ya wanke ya shanya? Wa ya kamata ya masa? Matarsa. Yanzu onda waya yar bes ɗin riga ciki sai mai gida ya sa an kai wa mai wanki, to nan asiri babu asiri ba sirri a gidanki. To yin wannan shi kansa zai taimake ki. Ɗan zirga-zirga a gida, wanda Allah ya musu arzikin fili a gida, a zagaya, a tafi da kafa, ki duba ma'aikata, je ki ɗaki kaza, in wata islamiyya ko makaranta, taka da kafa ki je ki dawo. In ma baki dan Allah ba, akwai ciwon da zai kama ki, likita zai ce, "Hajiya, kullum ki rinka zagaye unguwar ku sau uku." Da haka motsa jiki yana da amfani a wajen ya mace, yana ƙara wa mace lafiya, yana ƙara mata ni'ima, kai har gudu in ya kama. Abun mamaki malam, sai yau ga hadisi an ruwaito mana manzon Allah da Nana Aisha suna rugawa da gudu. Kun san me sirrin motsa jiki ne ai? In ba ka ba suna buƙatar su yi wani guje-guje? Annabi yana rugawa da gudu a gida, ai nishaɗi ne. Da haka ke ma a gidanki in akwai fili, lokacin da yara suka tafi makarantar firamare, suka tafi sakandare, ba kowa, kori mai aiki ta tafi can, ki sa 'yan kayanki na training, akwai na mata, ki ruga da gudu, ki gumi, ki je ki dawo, ki je ki dawo. Wallahi kiya ga lafiyarki, zai rage miki nauyi, zai rage miki yawan kitse, sannan kuma zai ƙara miki lafiya, zai kashe kuma ƙwayoyin cuta a jikinki. Waɗanda Allah ya hore musu suke da ruwa da ake swimming pool. Swimming pool yana da amfani ƙwarai ga waɗanda Allah ya hore musu. Matar gida, ki sa mai gida ki ce, "Kai mun lafiyayyen swimming pool a bayan ɗaki na, amma nawa ne ni kaɗai ko ni da kai." Idan dare ya tsala ba kowa, ku shiga ku yi wasanninku, abunku, ku yi wasa da dariya. Wai meye amfanin arziki in ba a ci aka more ba? Ku yi shi iya daidai ruwa daidai tsaki, yanda in kin miƙe ba za ki nutse ba. Ai ta linƙaya ɗin nan, linƙaya, wasa da ruwa, shiga ruwa, hanya ce ta motsa jiki da kuma kawo wa zuciya hutu da kwanciyar hankali da daɗi. Wanda Allah ya hore mu suna da wuri su yi wannan. Hawa keke, ko keke na cikin gida da ake yawo, ko keke da ake fita, wannan in mutum ya samu dama. Mata dai ta aure ba za a ce ta hau keke ta fita waje ba, amma akwai keken da yake a ɗaki, keke ne amma a ɗaki zaki ta hawansa kina tsaye. In Allah ya hore miki, sa kuɗin ki ki saya, tunda ba kya zuwa wurin motsa jiki, sayi keken ki ki hau, kina zaune kina tattakawa, sai ki taku 200, 300, 400. Yana ƙara lafiyar gwiwa, lafiyar gaɓoɓi, za ki gumi, yana ainihin wato suspension na zuciya, kitsen da ya lulluɓe zuciya zai rinka ƙonewa. Haka mai gidanki shi ma ya yi, ‘ya'yanki su yi. Shi yasa za ga yara sun fi lafiya galiban, saboda wannan bal da guje-guje da tsalle-tsalle suke yi.
Ba ku ga ba Allah da ikonsa, yaro ƙarami haka kawai a gida, yaro ƙarami da bai gama mallaka hankali ba, sai ga yana ta gudu shi kaɗai, far ya je ya dawo, far. Kada a ce bari za ka faɗi, bari za ka faɗi, a ƙyale shi. Idan ya faɗin, in Allah ya sa da ba zai karye ba, Allah yana tsare su, mala'iku suna bin su. Wannan gudun da yaro yake yi din motsa jiki ne na wannan lokaci da Allah yake so ya yi shi. In baki daɗa ganewa ba, baki ga jaririn ki yana kwance ba sai ya rinka haka, yana haka, yana motsa hannu, yana motsa kafa, baki lura ba? Ai ya kamata ki tambaya yau dan me? Dan a nuna miki muhimmancin exercise a rayuwar dan adam. Yaya hajiya za ki zo ki zauna a gida kawai sai dai ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ba kya motsawa? Da ko pampers, miƙo min cokali, ba ni ruwa, kai wa mai gida abincinsa. A cikin ku hajiyoyin birni fa akwai wadda wallahi abinci ba za ta ɗauka da hannunta ta kai tirakar mai gidanta ba, yar aiki take kaiwa. Yanzu ke ya kamata yar aiki ta rinka shiga ɗakin mai gidanki inda yake cin abinci? Idan ta kai masa ta yi wata kwalliya ya ganta ya sha'awa fa, kina shirme. Ko ba a sha'awa? Ba ki san ana sha'awar yan aiki ba? Ba ki san cewa yanzu zamani ya lalace, masu gida suna neman mai aikin su ba, ko tsohuwa ko yarinya? Da haka yana cikin wauta da kuskuren da kuke yi, wai sai mace saboda wadata da gata, wai sai ta zauna wai a ɗakinta, wai an mata abinci, wai a kai wa miji. Miji an yana so ya ga matarsa ta kai abinci, ta tsuguna ta zuba masa a plate, ta wanke mai cokali, in ya gama ta tattare, ta bashi tissue, ta goge mai hannunsa, in zuba maka kaza, me kake so? Haka ake mata arziki. Amma wai wata sai ta zauna wai duk yar aiki ne za ta yi. Akwai mijin da ya ce mun, "Malam, wulakancin da ake min a gidana ya isa." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi malam, idan na dawo malam, ‘ya'yana ‘yan mata take turowa suna mun sabis." Kamar ya sabis? ‘Ya'yansa ‘yan mata take tura su suke abincin, sannan bawa uban ma abinci ‘ya'yanta ne ‘yan mata suke. Ita tana ina? Tana can tana zaune tana kallo. It is really, really bad and it is really, really very unfortunate wallahi. Me amfanin ki? Na'am, yarsa ne za ta iya masa, ba nan ko kina asibiti. Amma yanzu ke me amfanin ki? What is your duty? Me ya amfanin ki? Me aikin ki, hajiya? To wanda ya fi kowa muni ma, wanda za ta nemi yarinya budurwa yar aiki, ko hijabi babu, wai ta sa ita za ta je ta tara wa mai gidanta ruwa a ban ɗaki a bokiti saboda yar aiki ce. Wanda ya fi kowa muni, akwai matar da kwanciya take, yar aiki take shimfiɗa gadon mai gidanta. Yar aiki, wai gadon mai gidanta, wai ita kasala, ke je ki gyara min gado. Yar aiki ta je tana cire gajerun wandunan mai gidanki akan gadon shi. Kuna da matsala wallahi. Ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, ko ku ce ba a kyauta muku ba, ko ku ce an kyauta muku, na faɗa ɗin ba ku kyauta ba. Abin da kuke ba daidai ba ne. Duk matar da take da irin wannan ɗabi'ar, wallahi ba daidai ba ne. Ai miji tsare shi ake yi, ai miji kare shi ake yi, ai miji kiyaye shi ake yi. Akwai matar da ta ce, "Wallahi malam, da ido na na kama mai gidana yana neman yar aiki na. Me shawara?" Na ce, "Ki kore ta, ki je ki nemo wata tsohuwa mai shekara 70 ki ajiye masa, ita ma wanda haƙwaranta ya zube, ki yawaita bata goro, kullum bakinta da goro, yanda ba za a ganta sha'awa ba." Ai bai zai yadda ba. Na ce, ai ina ruwansa da yar aikinki? Ba ke take wa aiki ba? Akwai wacce ta ce da ta yi haka, da ya dawo, kullum idan ya dawo baya tambayin 'ya'yansa, sai ya tambayi yar aiki, "Ina wance kuwa?" Sai ta ce to, kamar ba ku gane karatun ba. Mai gida ne da 'yar aikin matarsa budurwa. Kullum idan ya dawo gida, in bai ga 'yar aikin ba, abin da yake fara tambayar yana zama a falo, "Ina wance?" "A na aike ta." "Ta tashi ne, ba za ta dawo ba?" Tana kallanta, ita ta ɗauka is normal. In zai tafi sai sun sallama. Wata rana sai ta ce, "Wai meye ka damu kake ta kiran wance?" Ya ce, "Ba mai aikin ki bace?" Ta ce, "Eh." Sai ta ce, "To me alaka ka da ita?" Ya ce, "Ba yar gidana bace? Akwai laifi don na tambaye ta?" Daga ƙarshe sai da ta kai da idan zai je unguwa ko zai je shopping sai ce, "Zo mu je ki ɗaukan mun kaya in na je shago."
In zai je shopping sai ya ce yar aikin ta zo su tafi. Kin san yar aiki ta zamani, yarinya, wallahi sai matar ta kula, idan mai gidan ya fita da mota sai ta buɗe gaban mota sai ta shiga. Ba wai fa a baya ba fa, a gaba take zama su ta harka su je su dawo, wai ta raka shi shopping. An gama da ke kina shirme. Ki ce ni zani, in goyo ne da ke da jego raɓe-raɓe, goya jaririn, ki ce ni zan je in riƙe maka kayan. Ku kiyaye, lokaci ya canja. In baki kula ba za ki je a garin kallon ruwa kifi ya miki kwado ya miki kafa. Abu na gaba, ku rinka zuwa ana muku gwaji a asibiti don kula da lafiyar ku akai-akai saboda gane maganin ciwon sanyi ko sanyi ya kama ki. Da yawa a cikin mata akwai wanda ciwon sanyi yake kama su, kuma ciwon sanyi abu ne da yake gaggawan kashe mace. Tana tsaye amma zai katta. Ba ina nufin mutuwa ta kabari ba, ya kashe kike zama mai gidanki baya jin yaya kike. Akwai matar da zaki tana warin kashi. Akwai matar da zaki, akwai mai gidan da ya kawo kuka ya ce shi gaskiya yau shekarunsa sun fi 3, haƙuri yake yi, duk da ya zo alaƙar aure da matarsa wari yake ji, gabanta wari yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wallahi akwai yana faruwa, wata ciwo ne, wata kuma ƙazanta ne. Yau kin san me yasa? Rashin kula. Dole ki kula da shi wurin, duk wurin da yake a rufe a tsaftace shi. Akwai mayuka da ake shafawa, akwai abubuwan da ake amfani da shi. Yaya mace zaki bari ki ɗauki wannan ƙasƙancin har mai gidanki ya buɗe cewa bakinsa yana cewa duk da ya zo alaƙar aure da ke wari yake ji yana fitowa? Bai da daɗin ji, amma dole mu gaya muku. Ta ce wannan shi yasa kake guduna? Ya ce ƙwarai, in za ki gyara ki gyara, dan ba ni zan miki wannan aikin ba. Ku je ku rinka bincike dan ku a rinka gwada ku, a gwada jinin ku, duk abin da ya faru ki je a gwada ki, likita yana duba ki. Saboda malamai suna cewa alkashf, yin binciken lafiyar mutum yana taimakawa wajen wato albod an wato a saratan, mutum ya nisanci kamuwar kansa. Yanzu kansa tana kama mata, kansar hanji, kansar nono, kansar jini, kansar wane ne. Yanzu kamar irin kansar nono ta kama mace, kin cutar da ɗanki, kin cutar da mai gidanki. Akwai wacce ta da ciwon ya kama ta kansan, dole zuwa aka yanke nonon gaba ɗaya. Maman da za ta yi kwalliya ta nuna mai gidanta, duk abin da za ta yi ba zai yi sha'awa ba, sai dai ta sa soso, ta sa wani abu ta abu nan babu daɗi, an yanke shi. Kar ki bari shi kansa da wuri in ya kama mutum yana bincike nan da nan ake kashe shi. Amma kansa in yayi ƙarfi a jikin mutum, to ko dai a yanke kafa ko a yanke nono ko a yanke kaza ko kuma ya kai mutum ma kabari. Da haka ku rinka yawan yin bincike da zai taimaka muku ƙwarai don nisantuwa da waɗannan ciwuka, musamman kansoshi ɗin nan suna kama mata da yawa. Da ƙarshe dai ke ga kawai mace tana zaman ainihin wato kawai dai zaman larura ne. Abu na biyar da yake tabbatar da zaman lafiya da daɗin aure shine wato kyautata zamantakewa ɗin tsakanin miji. Na yi abin da zan faranta wa miji, kada na yi abin da zan bakanta masa. Zama a gida, al-istiqraru fil bait, yawan zama a gida, kula da yaya, kula da tarbiyya, kula da miji, wannan yana da daurinsa, yana da amfani ƙwarai wajen zaunar da mace lafiya a cikin aurenta. Abin da nake so na ce da ke, yawan yawo kamar kaza yana iya kashe miki aure. Uwar miji za ta kira miji ta ce, wai kai meye amfaninka matarka kullum tana titi? Kai meye amfaninka matarka ba ta zama a gida? Kai meye amfanin gidanka kullum an je gidanka a rufe ta sa kwado ta tafi? Ina kike zuwa? Allah ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Ku tabbata ku zauna a gidajenku ya ku mata. Ofis ɗinki gidanki, kasuwarki gidanki, aurenki gidanki. Ilzamna buyuta kunna, haka annabi ya ce, ku lazimci gidajenku ya ku mata. Ba a fita sai da buƙata, haka annabi yake cewa wala yakhrujna, kada su yadda su fita daga gida illa sai dai li hajatin, saboda buƙata. Asali in ka ga mace a waje buƙata ya fitar da ita, amma asali Saboda wannan ayar kuna zaune a gida ne. Amma yau mata ba su yadda da wannan ba. In ya fita sai na fita. Wani ya ce kar fa ki fita, ta ce sai dai in baka fita ba. Bincike ya tabbatar mana mata da suka fi kowa yawo a yau, yawa yawan mata masu yawo, mata masu mota. Wacce aka sai mata mota za ta ga ba za ita ai bai dace ba, kaskanci ne ma tana zaune a gida. Ya za a bar mota sati guda ba a hau ba? Ko da babu wurin zuwa sai ta kirkiri wani zuwa, ta je can, ta je can, sai dai in Allah ya jarabe ta a ƙaramin gari ne ba babban gari ba. Da kamata masu mota, wa'azi gare ku, ku ji tsoron Allah, ku sani dokar aure tana kanku kamar mata masu ƙafa. Kar ki fita ki tuka mota ki bar gidan mijinki sai da uzuri, kuma sai an tambaye shi. Bincike ya tabbatar mana yau da yawa mata masu mota ko neman izinin mijinsu ba sa yi in za su fita, saboda ai ya bata makullin mota. Ko wacce take da direba a hannu, waya kawai za a yi mata a ce fito mu tafi. Akwai wanda ya fita wata rana kawai sai ya hango matarsa tana falla gudu a titi, shi yana ɓangaren can, ita tana ɓangaren can. Ta gan shi ta yi mai wuta fal fal fal, shi ma ya ɗaga ya mata fal fal fal, suka yi bayi bayi, ta wuce ya wuce. Wallahi bai san ta fita ba, bai da labarin inda za ta je. Ya kira ta a waya, "Hajiya, ina zuwa ne?" Ta ce, "Kai dai bari sai dai na dawo tukunna." Kuma hakan aka yi, bai san inda ta je ba. Kar maza su yadda da wannan, kuma ke ma karki yadda wa kanki da wannan. Al-istiqraru fil bait, wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, zama a gida. Sannan daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya aure, abu na shida shine samun istiqrarun nafsi, peace of mind, kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk inda mace ta zauna a zamanta na aure bata samar wa kanta kwanciyar hankali ba, bata samar wa mijinta wato kwanciyar hankali ba, to auren ba zai taɓa yin daɗi ba. Waɗanne hanyoyi ne ake bi a tabbatar da kwanciyar hankali a cikin zaman aure? Haƙuri. Idan mace tana da haƙuri, to za ta iya dafa dutse da ruwan sanyi ta ci. In mace tana da haƙuri, duk bala'in mijinta dole ya haƙura ya zuba mata ido ya ƙyale ta. Mai haƙuri ya fi cin ribar moriyar rayuwa. Mai haƙuri ita za ta ci arzikin mai gidanta ta more. Mai haƙuri da uwar miji, haƙuri da ƙannen miji, haƙuri da yayyen miji mata ko maza, haƙuri da dangin miji, musamman idan mijinki mai hali ne mai wadata, yana da wanda suke son sa fa a waje ba ke ba ke. Yanzu yassa gani take tafi ki son sa, ƙanwarsa gani take yi gori za ta miki, aikin aure mata ɗan uwa kina cin arziki, ke yar talakawa ce kin zo cin arziki ne. Irin wannan ganin ake muku, za ki ga wulaƙanci, za ki ji yarfan zance. Ba mamaki wata ran mahaifiyarsa ta zo ganin gida ta gaya miki bakar magana, tana jefar da zance, ba komai, ki haƙuri. Da wannan ake samun istiqrarun nafsi, bayan bin Allah sai kuma haƙuri. Sannan kuma duk abin da zai tayar miki da hankali a gidanki namiji, kakki bari kawo miki labarai na ƙarya. Mai gidanki an gan shi yana kaza, mai gidanki ai yana kaza, mai gidanki yana kaza, ai wata ma yake nema, ai kishiya ma zai ƙara miki. Wallahi dan abu cikin ki ma a hana ki zaman lafiya da kwanciyar hankali, za a iya shirya wata kitimurmura a zo a zuga ki, a haɗa ki da mijinki, ku ta faɗa da shi a banza. Kuma wannan ƙawaye suna iya yi, dangi ma suna iya yi. Idan an ga kan mijinki a haɗe da ke da shi, shiru bai yi aure ba, sai a je a shiryo masa, a sa wata ma ta kira shi a gabanki, ko a ba da lambar wata ta kira shi ta ce ita fa budurwar mijinki ne, kuma wallahi ƙarya ake masa. Saboda me? Ku fara faɗa da shi dan soyayya ku ta lalace, a samu ƙofar shigowa gidan. Amma da yawa daga cikin mata ba sa ganewa. Da haka ina shaida miki, samun kwanciyar hankali yana da tasiri wajen zaman lafiya da tsare aure, da yawan yin azkar na safe da na dare. Wallahi iyayena mata, ba a zaman aure a zauna lafiya wallahi idan ba a addu'a. Wacce bata shirya yin addu'a a gidan mijinta ba, wallahi ina tausaya miki. Kin ga zaman auren wannan lokaci, wallahi sai da roƙon Allah. Wallahi idan baki yi da gaske ba, ƴan uwan mijinki su za su yi sanadin kashe aurenki.
In baki da gaske ba, in baki samu uwar miji ta ƙwarai ba, ita za ta yi sababin kashe aurenki. In baki dage da addu'a ba, abokanan mijinki su za su kore ki su kawo masa wata. Yau in an rena mijinki a waje, za a ce wai kai matarka ba ta kula da kai ne? Ka duba yadda kake, wani sai lalacewa kake yi, me amfanin matarka? Kai dai wani sai dai haƙuri, wallahi Allah ya haɗa da aboriyar mata. Kada Allah ka je ka ƙara aure, ka rabu da ita mana. Dan me zaka bari tana wulaƙanta ka? Mu ka ba mu dama, mu abokanan ka, mu je mu ci mutuncinta. Hajiya, kin san da wani abu? Kin san yanzu abokin miji a wasu gidajen da aka lalace, abokin miji yana iya shigowa gidan abokinsa ya ci mutuncin matarsa, wai cewa tana ɓata mijinta? Kin san yau akwai namijin da yake ba da dama wa abokinsa ya zo ya keta alfarmar matarsa, wai ka je da Allah ka sassaƙe min ita ka mata faɗa? Ba wai fa nasiha ba, a'a, cin mutunci. Da ka lallai karki bari abin da zai tozarta miki aurenki, sai da addu'a. Shedanu sai da addu'a. Zikirin safe Annabi ya koya mana, zikirin dare Annabi ya koya mana, na kwanciya bacci karki fashi, dan sadaka lokaci bayan lokaci, rinka zuwa kina ba da sadaka. Bahaushe ma cewa sadaka maganin masifa. Ke ba kya son Allah kiyaye ki da masifa? Wadda Annabi ya fi cewa mata su yi sadaka sama da maza. Ya je wa'azin mata ya ce, ya ma'asharan nisa tasaddaqna, ya ku taron mata, ku rinka yawan yin sadaka, saboda Allah ya nuna mu wutar jahannama, na ga mafi yawa a cikin su mata ne. Da haka ku yawaita yin sadaka. Sannan kuma ki kiyaye tsafta. Daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya a aure shine na bakwai kenan, kiyayewa da tsafta. Tsaftar gida, shi kansa gida ya zama akwai tsafta. Ki sani ke ake bin bashi gidanki, kar a gan shi da datti da bola, duk gidan kuma gaba ɗaya, kai har ƙofar gida. Masu aikin ki rinka sa suna kulawa da ƙofar gidanki. Mutane suna gane cewa matar gida ƙazama ce daga kula daga ƙofar gidanta. Ai kina fita ki je unguwa, ai mai gidanki yana fita ya shimfiɗa tabarma ko ya tari baƙi. Meye amfaninki baki sa yara suna share ƙofar gidanki ba? Kula da ɗakinki, kar ki bar yana a ɗaki. Yau mata da yawa za ka je ɗakin matar aure ka ga yana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki kwana ki tashi ki saka tsintsiya ki cire yana a ɗakin ki, abun kunya a kanki a ce wai ɗakin kwanciyar ki wai da yana, ko ɗakin mijinki da yana, ban ɗakin ki da yana. Alamar ƙazamar mace mai barin yana a gidanta ba ta da kula. Hatta kicin wallahi wani kwanan in za a ɗauko shi sai an ciro shi a cikin yana. Abun kunya. Kula da toilet ɗinki, tsaftar toilet. Toilet wajen ɗaukan cuta ne, na muku bayani. An shiga yau, gobe an shiga, an jima an shiga. Ku kula da shi, a nemi magani, a nemi kayan ƙanshi, kafur a rinka zuba shi a toilet, Hypo, Dettol a rinka wanke toilet da shi, Omo in ba a da hali, ruwa a rinka sawa a toilet ana wanke shi. Amma akwai matar da yawan an je gidanta wallahi toilet ɗinta ba ya shigowa. Akwai wadda aka yi baki a gidanta za su shiga toilet, ta ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya da Allah, ba ni minti ɗaya. Sai da ta je ta watsa ruwa ta wawwanke, saboda da wari yake yi da ƙazanta. Yau mata har fuloshin fa wasu ba sa iya yi a toilet ɗin gidajensu. Ita haka, 'ya'yanta haka. Yaya za ku yi mazajenku ba za su ji haushinku ba? Yaya ba za su ji ƙyamarku ba? Ba ku da kula. Haka tsafta na sutura. Ɗazu na gaya muku kisar Ummu Hakim, ta gaya wa ‘yarta kada ki kuskura mijinki ya ga datti a jikinki. Mata a rinka wanke kaya, a rinka goge kaya, a rinka sawa kaya turare irin na mata, a rinka tsaftacewa, ko don tsakaninki da ƙawayenki, ko tsakaninki da 'ya'yanki. Abun aibu ne, abun kunya ne mace ta a rinka jin wari a jikinta, ko ƙawayenta su ji wari, ko 'ya'yanta su ji wari, ko uwa uba mai gidanta ya ji wari. Wannan abun kunya ne. Yin haka yana rage miki daraja, yana rage miki kima, yana rage miki matsayi. Tsaftace gashi, ku rinka tsefe kanku kuna kitso ko kuna gyaran gashi, ku sa masa mai, ku shafa masa ya ƙara tsawo, ya yi ƙyalli, ya yi kyau.
Mijinki ya zo ki cire ɗan kwalin ki jefar da shi, ya gani ya yi sha'awa, akan ya je ya gana wata yarinya a waje yana sha'awa. Ki kitso mai kyau mai ban sha'awa. Matar ƙwarai tambayan mijinta take yi, wani irin kitso kake so? Manya-manya kake so in rinka maka? Yan sirira kake so ko yan daidai wa daida? Wani irin ƙunshi kake so in rinka maka? Ƙunshi irin namu na kakanni da iyaye, ko kuma maka mai fulawowi? Fulawar wacce kake so, ta iya tafin hannu, ta waje, ta damtse ko ta ƙirji? Hatta ƙirjin mace akwai ƙunshi da ake yi a sa a ƙirji. Wani mijin yana so ki yi masa na kafa ne, na kaza ne, wani baya son lalle, sai ki gyara jikinki ki je masa haka. Amma baki san inda mijinki yake so, irin kitson da yake so ba, baki san ba irin lallen da yake so. Wallahi matan da suka kware a zaman aure dan auren su ya tabbata, hatta turare kanshi irin wanda mijinsu yake so, wallahi sun san wanne mijinsu yake so. Ba kya zuwa ki sai turare sai mijinki ya zaba miki wani kanshi kake so, saboda in kanshin da yake so ne, in kin zo jikinsa zai ce da matsowa. In kika shafa turaren da baya so, kina matsowa yana matsawa, kina matsowa yana matsawa. Akwai wanda in ta shafa turaren sai dai ya haka, ya ce kin saka abun yau kenan. Baya so. Tunda baya so ki daina sakawa, ki nemi wanda yake so ki rinka sakawa. Duka wannan ya kamata ku kula da shi, abu ne mai muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaskiya ku iyayena mata. Tsaftace haƙori, ke kan bai kamata ki fashin asuwaki ba, bai kamata a je toilet ɗinki baki da makilin da brush ba. Ai abun muni ne ma a ga haƙorin mace da datti da ƙazanta. Bakin ki jarin ki ai. Har zuwa ake ana sayan wani mai ko wani abu mai ƙanshi, idan miji zai zo gida sai a buɗe fa fa a feffesa, saboda da kayi magana ya rinka jin ƙanshi. Akwai masu warin baki larura, da haka in kin san kina da wannan larurar, sayi wannan abin ki rinka fesawa a bakinki. Kar ki bari in kin zo mijinki yana magana da ke ya rinka jin wannan ɗoyin yana buga shi, zai kyamace ki. Ba ma so ki yi abin da mijinki zai kyamace ki, mijinki baya son ki akan wannan, ki kula da shi. Ainihin wato tsaftace gaba na mace. Lalle na yi bayani, akwai matan da ake zargin su saboda larurar da suke tattare da shi, ko ciwo ko kuma ƙazanta, mijinki yana gudunta akan wannan. Tsarkake kicin ɗinki wajen abinci. Akwai mijin da in ya shiga kicin ɗinki ya ga ƙazanta, wallahi ba zai ci abincinki ba. Kudaje a kicin ɗinki, tarkace a kicin ɗinki, an haɗa magi da kananzir, an ɗauko wake an haɗa shi da gyaɗa wuri guda, miyar kuka an gama ba a wanke kwano ba, an zo ana yin jar miya, an gama ba a yi kaza ba a yi kaza ba. Subhanallahi alazim, Allah kiyaye. Amfani da turare, kar wata mace ta zauna a rayuwarta ba ta da turare, kuma kar ki yadda ki je wajen mijinki ba turare koyaushe kuwa, musamman wannan lokaci na zafi, musamman wannan lokaci yanzu yanzu jikin mutum yake canjawa. Da zarar mijinki ya kira ki za ku gana da shi, ba wai sai kwanciyar aure ba, ko zama hira, fesa turare a jikinki. Yau me ya fi raina cin tsiran mata? Fesa masa ya ji kina ƙanshi yana dukansa. Turare na hayaƙi, turare na ruwa, turare na mai, duk wannan nau'in turaren ki san su. Akwai turaren hayaƙi wanda ake sawa kaya, akwai turaren hayaƙi wanda ake sawa gado, akwai turare na hayaƙi da ake sawa mayafin miji da filan miji. Kin san su? Baki ma san su ba, kina shirme. Akwai turare wanda ake sawa a ruwan wankan miji, wanda yake wanka a ruwa, akwai turare da ake zuba masa, in dai ba wankan tsarki zai yi ba, yana wankan yana jin ƙanshin ruwan, matarsa ta sa masa, duk akwai shi ana sayarwa, amma baki sani ba saboda baki damu da tsafta ba, baki damu da ainihin wato kulawa ba. Akwai turaren da ake sawa sai za a kwanta bacci kawai ake sa shi, ba a sa shi in za a je islamiyya wannan turaren, saboda turare mai tada sha'awa. Kuma ba a sa wa ƙawaye in sun zo gida, wannan turaren na gado ne kawai, na kwanciya ne kawai. Kin san da shi? Baki san da shi ba. Da haka da yawa shi yasa kuke barar da zaman auren ku ba tare da kun farga ba. Sannan kuma daga cikin abin da ke tsare zaman aure shine yin auren mai addini. In kina son auren ki ya daɗe, manzo Allah ya faɗa wa wani bawan Allah ya zo neman shawara kai wajen wani magabaci, ya ce ina so zan aurar da yana, ya kai yata, ya malam ka bani shawara. Yace zawijha ila taqi. Haka ya zo ma a hadisi, annabi ya ce ka aurar da yarka ga mai tsoron Allah, in ahabbaha akramaha, idan yana son ta zai girmama ta. Duk mijin da yake son mace yana girmama ta. Wa in abghadaha lam yuhinha, idan baya son ta baya wulaƙanta ta.
Idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda ku yadda da addininsa da ɗabi'arsa, to ku aura masa yarku. Kin ga anan annabi ya miki zaɓi, ki zaɓi mai addini, ki zaɓi mai mutunci, ki aurar da shi ga yarki. Da yawa akwai mata wanda yau ba sa son su auri masu addini, ba sa so su auri masu bin shari'a. Sai ki je ki auri mazinaci baki sani ba, ki je ki auri ɗan luwaɗi saboda bai da addini baki sani ba, ki je ki auri mai shaye-shaye baki sani ba, ki je ki auri mai neman mata baki sani ba, ki je ki auri wanda zai zagi ubanki a gabanki baki sani ba, ki je ki auri wanda zai kira mahaifiyarki a waya ya zage ta. Ko kwanan nan wata tana mun fatawa, ta ce abin da yasa gaskiya sai ta kashe auren mijin da mijinta, wallahi zagin uwarta yake. Ta ce malam, a gabana ya ce uwata sakaran banza, sakaran wofi, baki iya tarbiya ba. Me ya kai ki kika auri mara addini, bai san mutuncin mutane ba? Me ya kai ki? Rawar kai, kwaɗayin duniya, kula da riga. An auri mutum dan riga, an auri mutum dan mota, an auri mutum dan gidan shi, an auri mutum dan kaza. Baki san halin mutum ba. Dan adam din wannan zamanin, wallahi idan baki bincike a kansa ba kika aure shi, wallahi sai ya gasa miki masara a tafin hannunki. Ki bi hankali. Da haka mata, ku auri masu addini ku zauna lafiya, masu mutunci ku zauna lafiya, wanda za su riƙe aurenku, ba wanda za su wulaƙanta ku su muku gori ba. Dan yana da kuɗi kin aure shi, sai miki gori, ya zage ki, ya zagi iyayenki. Kuma da yawa kuna auren masu kuɗin kuma ba kwa cin kuɗin nasu. Da yawa kuna auren masu mulkin kuma ba kwa samun mulkin nasu. Matar talaka ma da take kwana a gidan kara ta fi ki jin daɗi da kwanciyar hankali. Dama abin da ya fi daɗi a aure ai kwanciyar hankali. Me ya amfanin ki je ki auren da babu kwanciyar hankali? Wata mata ta ce min, malam, wallahi idan na masa laifi, malam, duka na yake, kashi yake bani. Na ce duka? Ta ce wallahi ɗaure ne yake a jikin gado ya ta duka kamar Allah ne ya turo shi. Ta ce malam, rauni fa a jikina ba zai irgu ba. Ta je gurin ubanta ta faɗa, uban da uwar sai suka ce akwai matsalar ci? Ta ce babu. Akwai matsalar asibiti? Ta ce babu. Akwai matsalar abinci? Ta ce babu. Akwai matsalar kaza? Ta ce babu. Uwar ta ce tashi dan ubanki ki tafi, ko kan daɗi kike, ki je ya kashe ki da duka a dawo mana da gawarki. Su yau iyayen yau, in dai akwai ci da sha da babban gida da mota, in dai akwai kaza akwai kaza, to su yarsu tana cikin rufin asiri, ko da ko yana shirge ta da uban duka, ai babu matsala. Wanda wannan zalunci ne, kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, yace yanzu ɗayan ku zai zo yana dukan matarsa kamar yana dukan baiwa? Yanzu ɗayan ku baya jin kunya ya bugi matarsa kuma da daddare ya zo ya neme ta a shimfiɗa? Annabi ya hana alaihi salatu wassalam. Da haka yana da kyau iyayena mata ku yi ƙoƙari ku kiyaye, ku kula da waɗannan ainihin wato a shawarwari da muke ainihin wato baku a cikin zamantakewar aurenku. Neman ilimi yana tsare aure, ya kawo kwanciyar hankali. Kada mace ta zauna da jahilci. Kissan na Aisha kaɗai ya ishe ku abin misali yanda annabi yake son ta. Aka ce wa ka fi so a cikin matanka? Yace Aisha. A cikin maza a duniya fa? Ai wa ka fi so a duniya? Yace Aisha. A cikin maza fa? Yace babanta. Imamu Zahabi yayi bayani a cikin Siyar A'lamin Nubala, yace duk duniya ba wanda ya kai na Aisha ilimi. Duk duniya a cikin mata ba wanda ya kai ta ilimi. Ba a yi wata mace da ta kai na Aisha ilimi ba. Amma yau kina ina? Islamiyya ma ta gagare ki. Yan lakcoci, wannan wa'azi da ake gayyatan ku, sai an yi ta faɗa a rediyo, sai an tura a WhatsApp, ana dan Allah ku zo, ku zo ku nemi ilimi, ku zo a yi muku wa'azi. Amma in gidan biki ne ba sai an yi dogon gayyata ba, za ku cika. Har wadda yar gayyar soɗi ne ma ba a kira ta ba, amma wajen karatu ba kwa son zuwa. Ya za a yi abin kirki? Ilimi yana ƙara wa mace daraja, ilimi yana tsarewa mace kima a idan mijinta. Sannan kuma ki gane hakkin mijinki a kanki da hakkin Allah a kanki. Annabi ya faɗa cewa duk matar da ta san hakkin mijinta to za ta zauna lafiya. Yace da zan umarci wani yayi sujada wa wani, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada. Law kana amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Hadisi ne wanda yake hasan, Imamu Ahmad ya ruwaito shi, hadisi ingantacce. Ki bi mijinki, ki masa da'a, kar ki jayayya da mijinki, ki masa da'a. Manzo Allah ce khairun nisa'i man idan amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan ka bata umarni tana maka da'a. Da haka duk matar da take bin miji, in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari, wannan mata ita ce mai albarka, wannan mata ita ce aurenta yake lasting, ita ce aurenta yake ainihin wato dadewa. Kiyaye sirrin miji. Matar da take so aurenta ya daɗe ta daina ɗiban sirrin mai gidanta tana yaɗawa. A kiyaye sirrin miji, a kiyaye dukiyar miji. Sannan hidima wa miji. Lalle miji in ya ce a yi masa a masa.
Ki sani cewa hidimar miji, aiki wa miji, taimakon miji samun lada ne. Ya zo a cikin Almasu Alfiqhiyya Alkuwaitiyya, malamai suna bayani cewa babu saɓani, shari'a ta zo cewa mace ta yi wa mijinta hidima. Ku rabu da 'yan feminism, ku rabu da 'yan cewa ai mace ai sai ta ga dama za ta bi mijinta, sai ta ga dama za ta ba da kanta wa mijinta. Wai yau Allah ya kawo mu lokacin da wai miji in zai nemi matarsa a shimfiɗa sai ya lallaɓe ta. Yau an samu matan da sai an biya su kuɗi ake neman su. Yau an samu matan da timetable suke yi wa mazajensu na saduwa da su a sati sau kaza, kuma daga ƙarfe kaza zuwa kaza, in ka makara ya riga ya wuce maka. Wallahi baki da wannan hakkin, wallahi baki da wannan matsayin, kuma wallahi sai Allah ya kama ki. Haramun alaiki, ki ji tsoron Allah, ku daina sa mazajen ku suna zuwa suna ainihin wato zinace zinace. Daga ƙarshe abin da zan rufe mana da shi, ya ku yan uwana, yana cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kula ya zama wajibi mu kula da su, ya ku iyayena mata, shine ku nisanci kishi. Kishi yana kashe aure, kishi mai tsanani, ba wai normal kishi ba. Muna son mace ma ta zama mai kishi, ta fi daɗin zama mai kishin mijinta, amma tsananin kishi ne ba a so. Baƙin kishi shine ba a so. Kishin kashe yar kishiya ko ɗan kishiya ba a so. Kishin bunkawa miji wuta idan zai ƙara aure shine ba a so. Kishin fada da uwar miji shine ba a so. Kishin fada da ƴan uwan miji shine ba a so. Amma ki kishin mijinki, ki tsare rayuwar mijinki, ki kula da mijinki, wannan abu ne mai kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kuma ku nisanci abokanan banza. Lallai ainihin wato abokanan banza suna kashe aure. Duk wacce take da abokanai na banza, ina gaya miki wallahi albishirinki, aurenki ya kusa mutuwa. Wannan kawar taki wallahi ita za ta kashe miki aure. Muna da tarihi, muna da labarin ƙawayen da suka kashe auren ƙawayensu kuma suka juya suka auri, ha, suka auri mijin. Abokiyarki ta yi kici murmura, ta kore ki a gidanki kuma ta aure mijin. Namiji rauni ne da shi, shi fa da an ce ana son sa sai ya ga yana rawar jiki. Muna da tarihin da 'yar aiki ta kori uwar gidan, la ilaha illallah. 'Yar aiki ta yi juyin mulki, 'yar aiki ya shara fa, ce ki ɗauko min kaza, gyara min kaza, yi min kaza. Sai aka wayi gari sai ga ta da ɗakin ta zabgege a gefe. Ta ce to ya za a yi, da mu aka sa aiki, yanzu kuma mu ma mu za mu saka. Kuma wallahi ya aure ta. Lokacin da ya zo yana neman ta, sai matar take cewa yanzu kai ba abun kunya ba ne a gare ka ka auri 'yar aikin ka 'yar shara. Ya ce Allah ya hana? Hajiya, Allah ya hana? Shiru hajiya, ba amsa. Na saba wa Allah in na yi? Hajiya ba amsa. Eh, amma dai abun kunya ne a duniya. Yace to ani ba kunyar duniya ce ta dame ni ba, ni kunya a wajen Allah ne. Yace na ganta ta yi mun tarbiyyar ta, ta yi mun, kin mata tarbiyya, kin kula da ita, kin gyara ta, kuma ta kai mun zare aure, kuma zan aure ta. Na rantse miki da Allah hajiya, sai gashi ya aure ta. Ba zai irgu ba mai gidan da ya auri yarinya budurwa yar aikinsa. Shi yasa ina ja miki hankali, ki daina zuwa kina ɗaukan galleliyar yarinya mai kyau kina kawo ta aiki. Wallahi in baki ci sa'a ba, wallahi ya aure ta. Ke ki haƙuri, ba da ke nake ba, kada jinin ki ya hau, kuma kada wata ta je ta kori yar aikinta. Yawwa, yanzu wata tana nan tana eh wallahi ni ma fa haka ne don na ga kaza. A'a, ba da ke nake ba, ni dai na gaya miki ki bi a hankali. Wani mijin ba ruwansa, wani kuma wallahi da ruwansa. Wani cewa yayi ai ni na ga ma yar aikin tafi matar ta hankali. Akwai mijin da da bakinsa ya gaya mu, ya ce wallahi malam tunda nake ban san daɗin auren ba sai da na auri yar aikin nan, na san cewa na yi aure, da azaba ake mu. Ya ce malam ladabi biyayya. Na ce a to ai ladabi da biyayyan da take samun 10,000 a gidanka shine ta ci gaba da kula ka da shi, yanzu gashi za ta yi juyin mulki wa matarka ta aure. Ku kiyaye dai, ba zuga ku nake ba, kar ku je ku tada hankalinku a gida. Sannan ku daina ɗaukan kuka kuna kai wa iyaye. Abin da ya kai ya kawo yana kashe aure, yana lalata zaman aure. Bini bini da an miki kin buga uwarki, mai gidanki ya miki kaza. Bini bini da an miki kin buga babanki. Bini bini da an miki yayanki ya san sirrinki. Ke baki da haƙuri? Ke ba kya saba mijinki ne? Baki ma da harshe ba ana sabawa ba, haƙuri da harshe ba ana sabawa ba. Ki rinka ɗaukar sirrinki kina gawa ya kawaye, sirrin mijin kina gaya wa kawaye, laifin mijin kina gaya wa kawaye, laifin mijin kina gaya wa uwarki, kin ƙara mata hawan jini, kin ƙara wa babanki hawan jini, kin ƙara wa ƙannenki hawan jini, kin sa ƴan uwanki suna gaba da mai gidanki, kuma baki mutu, baki kashe auren ba, auren bai mutu ba. Ki daina yi, bai da kyau.
Ƙana'a, wadatar zuci da biyayya. Wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske, rashin sa ido da ainihin wato leƙen gaba. Sannan kuma yin kwalliya da ado wa miji yana zaunar da mace lafiya. Namiji yana son tsafta, kar ki zama ƙazama, na yi bayani. Kar ki kuskura ki yi wasa da kwalliya, ko yaushe ya ganki tas kawai. Ba wata rana, ba wai sai in za a je gidan biki za a yi kwalliya ba, a kawai kullum a ready kike, kullum zai gi kanshi, kullum zai ga kaya mai kyau a jikinki. Ba wai ki ɓoye kayan ki masu kyau na mutunci sai za ki je unguwa ba, gwalagwalan ki ba kya sawa sai za ki je gidan biki. Shirme, ki sawa mijinki ya gani ya ji daɗi, shi ma ya ga matarsa a cikin ni'ima. Amma gwalagwalan ki ba kya sawa sai wa ƙawaye, gwalagwalan ki ba kya sawa sai a titi, gwalagwalan ki ba kya sawa sai kaza. Mai gidanki bai taɓa ganin gwal ɗinki ba, shi ya saya. Mai gidanki bai taɓa ganin atamfarki mai tsada ba. Ashe baki da wayo, ashe baki waye ba, ashe baki san yadda ake kama miji ba. Ki mai da hankali. Sannan kuma kula da shimfiɗa, al-ihtimamu bil firash. Duk abin da zaki, kada ki sakaci da shimfiɗar ki. Shimfiɗar ki shimfiɗar mijinki. Ina nufi lalle mijinki ya zama bai da matsala da ke a shimfiɗa. Duk rikici ku yi a waje, amma ya zama in dai ya zo alaƙar aure da ke, baya tuna kowane ɗan adam, baya tuna wata mace, baki da matsala. Duk abin da ake nema mace tana yi wa mijinta kina yi, kin gama da aure. Amma in kina da matsala akan shimfiɗar ki, kina da matsala akan rashin kulawa da mijinki, to ina jiya miki tsoron me zai je ya dawo daga baya, za a zo a miki ba daidai ba. Sakin fuska da rashin turbina fuska yana da tasiri wajen samar da zaman lafiya a zaman aure. Sannan kuma ainihin wato rashin almubazzaranci a gida yana sa miji ya so matarsa, ya riƙe mata aurenta. Girmama iyayen miji yana da muhimmanci a rayuwa da ya musu da'a. Ki mallake uwar mijinki, ki mallake baban mijinki, ki zama 'yar siyasa wanda za ki riƙe uwar mijinki. Idan ma ba ta son ki, juya son, juya ƙiyayyen ya zama soyayya. Yi mata hidima, dafa mata, kula da ita. Wata ɗaliba ta take gaya mun, tace ai malam, tunda na ji wani wa'azin ka, nace ai na samu sirri. Tace wallahi Allah ya jarabe ni da mahaifiyar mai gidana, mai gidana yana so na, amma Allah ya jarabe ni ban samu shiga a wajen uwar mijina ba. Tace amma wallahi malam, da abin da Allah ya hore min na mallake ta. Tace malam, duk inda aka ɗauki sati 2, 3, sai in je in siyo kaji lafiyayyu, in yi farfesu uban ubansu langa guda. Ta ce na karanta tsohuwan nan tana son naman kaza da gaske. Ta ce haka kurin sai in ce mai gidana zan je gaisuwa. Ina za ki je ke yawan yawo? Sai ta ce to hajiya, zan je in gaisar. A je ki, je ki, in kin je ki ce muna gaishe ta. Ta ce haka zan shirya, sai na yi abinci na mai kyau, da tuwo na mai kyau, da nama na mai kyau, sai in tafi. In na je sai in shiga ɗakin ta, sai in tsuguna in ce hajiya ga wannan. In ta buɗe sai dai ta ga kaji suna haka, wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani. Sai ki ji hajiya tana, a yau kuma hadda wahala, hadda wahala, yau hadda wahala. Ta ce a hajiya ba hajiya. Sai ta ce hajiya, in ban miki ba wa zan yi wa? Hajiya ke fa uwa ta ce. Wallahi sai da hajiyan nan ta waye gari tana yata yata ba matsala dai a gidan auren ko in fa ya miki ba daidai ba ki gaya mun. Ta ce tuntunin na gama da ita. Ta ce ko fita ne na ga abun sha'awa, uwar mijina nake sayawa. Ta ce malam, me yafi mun a zo a kawo mun matsala, zai zaɓe ni ne ya bar uwarsa? Ta ce na samu matsayi, mijin ya so ni, kuma uwar mijin ma suka so ni, ta so ni, kuma ƙannan mijin da ƴaƴan mijin suka ce ai matar mijin, matar yayanmu tana son uwarmu. Ki je ki wannan, ga dukiya a hannu a banza, kina kashe kuɗi a banza, ga inda zaki siyasa ki ci. Dan siyasa yana so ya ci kujera ba kashe kuɗi yake yi ba. Ki zama yar siyasa ki kashe kuɗi, kin ji ko? Allah ba mu dacewa. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku addu'a ta musamman. Tunda na zauna ake ta kawo min farmaki, lokaci yayi, lokaci yayi, nace bari dai in bari tunda maudu'in yana da faɗi, kuma na ga ya kamata a taimake ku mata ku yi ainihin wato rayuwa mai daɗi a ainihin wato a ba ni sunan shi a gidajen ku na aure. Kafin na rufe wannan abin magana, ina miƙa godiya ga ta musamman da addu'a ta ƙwarai da fatan alkhairi ga mai masaukin baki na wadda ta gayyace mu wannan lacca, dattijuwar arziki, dattijuwar kirki, wanda ta sunnanta wannan sunna a wannan masallaci da wannan santa, take gayyatar malamai kala-kala a ƙasar nan gaba ɗaya don a ci gaba da karantar da mutane, ana yaɗa da'awa a wannan gari na Katsina. Muna mata godiya, kuma labarin ki ya yaɗu ƙwarai da gaske, aikin alherin ki ya yaɗu. Ita ce Hajiya Hauwa Kobron ko Kibron, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mata arzikin tara wannan jama'a. Hajiya, duk wanda ya zo wurin nan ya ji wa'azi, kina da lada tun daga duniya har kabari. So muna fatan Allah baki lada da mai gidanki, Allah zauna da ku lafiya, ya'ya Allah ya musu albarka.
Kuma kada a gaji da aikata wannan aiki na alkhairi. Kalma ɗaya wata mace ta bugo ta zo masallacin nan ta ji wa'azi, rayuwar aurenta ta gyaru, kin ci nasara, kin samu dacewa. Irin waɗannan dattawan mata su ake buƙata a samu a garurruka, wanda Allah ya ba su dama ya hore musu, suka wayi gari suna aikin da maza ba sa iya yi. Wannan jihadi ne. Muna mata addu'a, muna kuma roƙon mata Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata arziki da ita da mai gidanta, Allah ya zauna da su lafiya, kuma Allah ya ba su abin da za su yi musulunci aiki. Ku kuma ɗalibai da kuka yi lazimta, kuke zuwa daga ƙauyuka, kuke zuwa daga cikin gari, daga wurare nesa, wasu sun zo da ƙafa, wasu sun hau acaɓa, wasu sun hau mota, wasu sun zuba mai sun zo. Dukan ku gaba ɗaya mun ga ƙoƙarin ku, kuma mun ga himman ku, kun cika wannan guri. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ba ku lada. Ni ma da na taho daga Kano, na baro abin da nake, na zo na same ku, Allah ya ban lada da ni da abokanan tafiya na gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu, Allah kuma ya sa albarka. Insha Allah wannan shine session na farko. Sai in dan sha ruwa, in an bani ruwan shan, duk da na gama ba a kawo min ruwa ba malam. A ai wannan yayi mun sanyi wallahi. In na sha wannan wa'azin ba zai yi ba. Malam, laifinka ne gaskiya. Kuma jiya an faɗa a wajen karatu, amma baka tuba ba kenan. Ka tuba? To ya ce ya tuba, a yafe masa. A kawo min ruwa in sha, ba mai sanyi ba. Insha Allah ta'ala sai mu amsa yan tambayoyin da aka yi a gurguje. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan amsa wannan.